أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘Yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu kai tsaye, da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta hanyoyin yaɗa bayanai na fasahar zamani, kuna sauraronmu ne kai tsaye daga ƙofar gidan Alhaji Muhammad Tata Mai Kaji, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, mai adireshi da namba 7 Zobe Road, Muciya, Sabon Garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, daga dandalin da aka fi sanin shi da Nadi Salafiya, wato dandalin Salafiya ko kuma ofishin Albani. Yanzu da muke magana daren Lahad ne wanda ya daidai da daren 1 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1429, daidai da 30 ga watan August, shekara ta 2008. Taken wa'azin namu shine matasa abokan aikin da'awa. ‘Yan uwa musulmi da ke sauraron mu, wannan take ne wanda yake tsurkukin lokaci irin wannan, wato awa 2.5 zuwa awa 3, ba su ishe mu mu tattake wuri a irin yadda muka tsaro nasihohi a ƙarƙashin ayoyi da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da fassarori daga malaman farko, as-salafu salih, mutanen kirki, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu yarda. To kuncin lokaci irin wannan ba zai isar mana ba, sai dai ga bayani kamar haka. Idan muka ainihin yi wannan wa'azi a yau, muka karkare shi a yau, alhamdulillah. Idan kuma har ba mu kai ga karkare shi ba, sai mu ce alhamdulillahi ala kulli halin wa na'udhu billahi min hali ahlin nar. In Allah ya kai mu gobe, za a ainihin ci gaba da wannan wa'azi a wannan wuri a irin wannan lokacin, sai dai in an yi ruwan sama. To in an yi ruwan sama, to shikenan, kuma sai ranar da lokaci ta samu. Mai yiwuwa ya zama goron sallah bayan azumi kenan, mai yiwuwa kuma sai bayan hajji. Allah dai shi kadai ya ainihin fi mu sani. Amma matuƙar ba a karkare wa'azin a yau ba, to in Allah ya so za a ci gaba gobe a ƙarasa shi. Idan kuma gobe an yi ruwa, to shikenan, muna fatan Allah ya sa albarka abin da zai saukar mana. Jama'ar musulmi, su matasa, kamar yadda na faɗi, kayan aiki ne na masu da'awa, kuma abokan aiki ne na masu da'awa. Idan na ce masu da'awa, ne muku ishara zuwa ga wata lacca da na yi, wadda sai da aka yi kasusuwa wajen guda bakwai a cikin ainihin Jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria, a ɓangaren sashin koyon harkokin mulki da gudanarwa, wato a Kongo Campus. Laccar da ne, idan ba ku manta ba, na sa mata "Da'awa aikin Allah". A cikin wannan lacca na bayyana me ake nufi da da'awa, su wane ne masu da'awa, yaya ake da'awa. Sannan na zo ne magana dangane da salon da'awa a wannan zamani, a inda na dubi kasusuwa guda uku na ƙarshe ne magana dangane da da'awa ta kafofin yada bayanai na zamani a yau. Wannan taken laccar na sa mata cewa "Intanet baiwar Allah". Ɗan uwa mai saurare, idan har baka saurari wannan lacca ba, to lallai akwai abubuwa da dama waɗanda kake buƙatar ka je ka saurara a cikin laccar. Mai yiwuwa Allah ya amfanar da kai kamar yadda Allah ya amfanar da mu da abubuwa da yawa waɗanda muka faɗi a wurin laccar. To abin da nake nufi da matasa a nan su ne mutanen da ba tsofaffi ba, waɗanda suke da ɗanyen jini a jika, mazansu da matansu. Waɗannan nau'i na mutane, to Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka wa masu da'awa da dama ta hanyarsu.
Allah Maɗaukakin Sarki ya sa da yawan daga cikinsu sun yi shahada. Hasali ma a Musulunci, shuhada'u na farko waɗanda jininsu ya fara ɗiga saboda kare wannan addini su ne matasa. A Musulunci, mutanen farko da suka fara hijira domin gudu da addininsu su ne matasa. Allah Maɗaukakin Sarki haka ya tsara abin. Ba don komai ba, shi wannan addini, jama'a, baya kafuwa sai an yi gwagwarmaya. Wanda da yake tunani za a zauna a kan tebur a sulhunta da arna, a tafi lafiya, a bauta wa Allah salin alin, aje a shiga aljanna lafiya kalau, to ya yi kuskure, ya canza tunani. Dukkan ahli sunnan da ke tunanin za a zauna lafiya da 'yan bid'a daga cikin 'yan ɗariƙu da 'yan Shi'a, lallai ya tafka mummunar katobara. Dukkan wani mai da'awa da ke tunani za a zauna lafiya da 'yan bokoko da 'yan siyasa azzalumai, a bautawa Allah salin alin haka, suna cikin zalunci da kama karya, lallai ya canza tunanin shi. Lallai addinin nan sai an kara da arna, lallai sai an kara da 'yan bidi'a, azzalimai 'yan siyasa da azzalimai sarakunan gargajiya da 'yan boko wulakantattu waɗanda suke taushe ainihin haƙoƙin jama'a saboda sun rena hankalinsu. Waɗannan duk sai an gwabza da su. To gwabzawa da irin wannan rinduna ta kafirai da 'yan bidi'a da azzalimai da miyagu, to tsofaffi ba za su iya ba. Lallai tsofaffi shawara ake buƙata a wurinsu, lallai goyon baya ake buƙata, lallai addu'a ake buƙata, amma ana bukatan zaratan matasa irin su Mus'ab ibn Umair, ana buƙatar zaratan matasa irin su Ja'far ibn Abi Talibin, waɗanda za su yadda su sadaukar da jininsu ba don koyo ba sai don kare addinin Musulunci. Don haka, ya kai ahalus sunna da kake tunanin wai za a haɗa kai tare da 'yan bidi'a a Najeriya wai a bautawa Allah a bisa Alƙur'ani da hadisi, to ka tafka kuskuren da ba a taɓa yin shi ba tun da Allah ya halicci duniya. Ya kai musulmi da ke tunanin wai waɗannan baƙaƙen arna da ke cewa Allah ɗayan alloli uku ne ko kuma Allah uku ne, kake tunanin wai za a zauna a kan tebur a sulhunta a tafi salin alin, to babu shakka kana mugun tunanin da yake ɗan adam bai taɓa yin shi ba mai lafiyayyen hankali. Lallai ne addinin Musulunci ya zo ne don ya rugurguza kowane irin addini in ba nashi ba. Addinin Musulunci ya zo ne don ya lalata duk wani tunani. Hasali Musulunci ya zo da Alƙur'ani. Zuwan Alƙur'ani, jama'a, ya toshe kafar wani littafi na Allah ma ya sake buɗe baki ya magana, ko da yana nan ba a canza shi ba. Ma'ana, a wannan zamanin namu yanzu, haramun ne ka ɗauki Attaura kai wa'azi da ita, haramun ne ka ɗauki Injila kai wa'azi da ita, haramun ne ka ɗauki Zabura kai wa'azi da ita. Wannan zamanin zamani ne na Alƙur'ani, shine kaɗai Allah Maɗaukakin Sarki ya yadda a yi wa'azi da shi, sai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda ita ma wahayi ce Allah Maɗaukakin Sarki wa Allah yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da yake cewa: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Allah ya ce mu muka saukar da azzikir, kuma lallai sai mun tsare shi. Menene azzikir? Malaman usulul fiqhi suka ce abin da ake nufi da azzikir Alqur'ani da hadisi. Ba dan kuma ba, saboda Allah ya ce: "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim." Mun saukar maka da azzikir. Me ake nufi da azzikir? As-sunna. Litubayyana linnasi, dan kai wa mutane bayani. Bayanin me? Ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu na Alqur'ani. Dan haka sunna ma saukar da ita aka yi, wahayinta aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Innama hanyar da Allah ya biye wahayin Alqur'ani daban da hanyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya biye wahayin sunna annabawiyya, da hanyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya biye wahayi na sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama alqudusiyya. Waɗannan kana buƙatar ka je ka samu gogaggu kuma ƙwararrun malamai waɗanda suka ƙware a cikin ilimin usulul fiqh, wato jurisprudence, ka je su karantar da kai, ka iya, ka naƙalta, sannan su baka manya-manyan littafai da za ka je ka bi dare ka karanta, ka iya, ka fahimta, sannan za ka iya kaiwa ga fahimtar ire-iren waɗancan abubuwa da muke ishara zuwa gare su. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Don haka wannan maganar tawa Tana ishara zuwa ga tarka-tarkar da ake neman a kawo wa musulmin Najeriya, wadda wannan wata guguwa ce wadda Yahudawan duniya suka ɗauko ta don su rugurguza addinin Musulunci, cewa ana son a yi haɗin kai tsakanin Musulmi da Kiristoci. Don haka sai ka ga malami mai zabgegen gemu, sai ka ga ainihin fasto mai ɗamara da janjami suna rungumar juna. Ana bin makarantu irin su universities da FCEs da polytechnics da sauran tertiary institutions, ana nuna wa mutane video coverage na ainihin ire-iren waɗannan abubuwan. Wannan yaudara ce. Sannan da'awa da 'yan Shi'a suka ɗauko ta, wadda guguwa ce da suka tado da ita a duniya akan cewa wai suna son wai za su haɗa kai da ainihin Ahlus Sunna. Waɗannan dukkansu kafirci ne kuma ɓata ce. Wanda duk ke neman haɗin kai ya bar kafirci, wanda duk ke neman haɗin kai ya bar bid'a, ya bar shirka. Ba ya zo ya bi mu ba, ba mu isa a bi mu ba, amma ya zo ya bi Alƙur'ani da Sunna, kamar yadda Allah ya ce: "Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya." Allah cewa ya ku rinka bibiyar abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, kar ku kama wasu mutane kuna bin su saboda soyayyar da kuke musu. Don haka ka'ida, jama'a, ita ce me? A bi Alqur'ani da Sunna. Hadisi sahihi, al-Imamu Malik ya ruwaito shi da al-Imamu al-Hakim a cikin Kitabul Mustadrak. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa: "Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu, kitaballahi wa sunnati, lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawd." Annabi ya ce na bar muku abubuwa guda biyu, tagwaye ne, fau fau fau, ba za su rabu ba, suna nan tare da juna, haka za su zo su same ni a bakin tafki na, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ne me? Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka ya jama'a, duk wani abu da za ka bi in ba Alqur'ani da sunna ba, sai abin da bai saba ma Alqur'ani da sunna ba, in ba haka ba, babu shakka wannan abin sunan shi maguzanci. Imam al-Hakim ya ruwaito hadisi da isnadi sahihi cewa shekara ta 7 da Annabi ya tafi yaƙin Khaibara, Khaibara ƙasar Yahudawa ce, Sayyidina Umar ya iya karatu da rubutu, ma'ana ya yi yaƙi da jahilci tun a jahiliya. Don haka sai ya tsinci fallon takarda rubuce da Attaura da harshen Larabci, sai ya zo yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama: "Ya Rasulallahi, ka ga littafin Attaura kwafi na Larabci, gashi har ma ina karantawa, karatun ya yi ɗaya da irin namu." Sayyidina Umar ya zage yana karantawa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. As-Siddiqul Akbar Abubakar, Allah ya kara mai yarda, yana tsaye. Sai Abubakar ya lura fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta canza, idanuwan shi sun kada sun yi jazir. Sai Sayyidina Abubakar ya bugi hannun Umar da ke riƙe da wannan fallon takarda ta Attaura, ya ce mishi: "Sakilat ka sawaqil." Ya ce: "Kai canka, kayi asara." Ya ce: "Kana karanta wani littafi a gaban shi, kana ga fuskar shi tana canzawa, idanuwan shi sun yi jazir, amma ka dukufa kana karatu." Sannan Sayyidina Umar ya tsaye da karatun Attaura. Jama'a, Attaura ce fa wadda Allah ya saukar wa ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusuli, manya-manyan manzanni guda biyar, ɗaya daga cikinsu shine Annabi Musa. Attaurar ce fa, ba wani littafi ba ne wanda aka rubuta shi aka yi ƙarya, littafin Allah ne wanda Allah ya saukar. Amma don kasancewa zuwan Alƙur'ani ya buga wa komai bom, komai ya tashi aiki. Sai ga manzan Allah hankalin shi yana tashi. To da Sayyidina Umar ya tsaye da karatu, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zage yana cewa: "Alam atikum biha bayda naqiyya? Jama'a, kuna da hankali kuwa? Ban zo muku da shari'ar Musulunci faraƙar ba?" Sai ce: "Wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani." Ko Musa ne yake da rai a yau a duniya, bai halatta ya bi Attaura ba, sai dai ya bi ni, sai dai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka jama'a, duk wani wanda kake bi gaba ɗaya ka bata, sai manzon Allah kake bi sallallahu alaihi. Ita ko biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba kamar wutan NEPA ba ce wadda aka turo ta daga Kainji Dam sai an rinka rage mata ƙarfi, ana sa transformer suna rage mata ƙarfi. Ba haka ba ne. Babu wasu tsakanin musulmi da ainihin Allah a wajen ibada, sai dai a wajen isar da saƙo. Ma'anar wannan shine, wajen saƙo muna buƙatar manzo ya kawo mana me Allah ya ce. To in ya kawo, ya isar da saƙon shi. Ya ayyuhar rasulu balligh Ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Isar da saƙo, ma alar rasuli illa balagh. Isar da saƙo shine aikin manzo. Idan yayi, jama'a sun karɓa ko ba su karɓa ba, shi ya fita. To idan sun karɓa, sai su je su ci gaba da bautawa Allah. A wannan lokacin kuma babu kowa a tsakaninsu da Allah. Sadda ka kabbarta sallah kake bin liman, ba fa liman kake kabbarta ba, ba liman kake wa sallah ba. Liman kawai yana jagoranci ne wajen ba da umarnin a yi kaza, a yi kaza, amma wa ake wa? Allah. Don haka ga a cikin a musulunci jama'a, ko sarkin musulmi ne ya zo masallaci, sai ya yi ruku'u, sai ya yi sujuda. Babu high table da za a ce suwana they are special, suwana na musamman ne. A church kuwa yanzu akwai mutanen da aka aje kujera suka zauna, an yi sujuda su ba sa yi, saboda su manya ne, sun fi ƙarfin Allah. Babu wannan a cikin musulunci. Idan kuka gane wannan jama'a, Annabi Musa duk da darajar shi da zai dawo duniyan nan sai dai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To waye ni da ba zan bi manzon Allah ba? Waye kai? Ku su waye? Ke wace ce? Manzon Allah shi kadai ake bi kai tsaye, ba tare da an samar da wata wasita ba. Ba za ka ce ai ba zai yiwu a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sai an bi ta hannun wane. Wannan ɗariƙa kenan, mu muna maganar musulunci ne. Ba zai yiwu a ce ai ba zai yiwu a bauta wa Allah ba sai an bi ta hannun wane. Wannan shirka kenan, mu kuma muna maganar tauhidi ne. Don haka a cikin la ilaha illallah baka jin sunan kowa sai wa? Sai Muhammad Rasulullah. To shi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, shi kadai ake bautawa. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama shi kuma wahdahu la sharika lahu fil ittiba'i, a wajen bi shi kadai ake bi. To ka'idar kenan. Idan ka fahimci wannan ka'ida ka zauna lafiya. Don haka ko a kiran sallah ba za ka taɓa jin an ce ashhadu an la ilaha illallah a hada da sunan wani ba, sai nawa? Sai na Rasulullahi. Mawaƙin shi ya ce wa dhammal ilahu isman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mawaƙin manzon Allah ne yake wa manzon Allah waƙa, yake cewa in banda suna annabi Muhammad ba wanda ake haɗawa a kiran sallah. Ya ce ladan in ya ce ashhadu an la ilaha illallah a salloli biyar, to na biyu zai ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sai ya ce yo ai hasali ma sunan annabi Muhammad din an yi rutin, an tsago shi ne daga jikin sunan Allah. Sai ya ce fazul arshi mahmudu, shi Allah sunan shi Mahmud, abin yabo. Wa hadha Muhammadun, shi kuma wannan bawan sunan shi Muhammad, shayabo. Kaga akwai alaka tsakanin abin yabo da shayabo. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama jama'a shi kadai ake bi. Duk waɗannan shehunnai, duk wanda ya koya maka karatu sai kai mai addu'a Allah ya saka mai da alheri, Allah ya ji kanshi, Allah ya bashi aljanna. Amma babu sauran kuma ka ce kai wane kake bi. A'a, manzon Allah ake bi kai tsaye. Ina fata an gane. Ku karanta littafin Alwasita ko Alwasatiyya bainal khaliqi wal khalq, bainal haqqi wal khaliq. Babu ainihin wato wata shamaki tsakanin bawa da Allah in ya zo bautawa Allah. Sanda kake kabbara ɗin nan ka ce Allahu akbar, baka tunanin kuma wani ya isa, Allah ne kawai akbar. Jama'a kun ji wannan. Saboda haka matasa, wannan wa'azi nawa na yau zan ɗibo wasu ayoyi ne na Alƙur'ani, domin ba zaman tafsiri muka zauna yi ba, balle a ce za a yi ta karanto waɗannan ayoyi ana bi ana fassara su ɗaya bayan ɗaya, da wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama waɗanda nake so in zaburar, in faɗakar da ku a kai, ku san cewa akwai aiki a kanku. Kuma mu masu da'awa muna buƙatar mu gan ku a dama da hagunmu, muna buƙatar mu gan ku a bayanmu, muna buƙatar mu gan ku a gaba, muna buƙatar duk inda muka shiga muka fita ya zama kuna nan mazanku da matanku. Domin annabawa da suka zo da addini, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya musu wazirai da mataimaka ne daga cikin matasa, mazansu da matansu. Ba tare da na tsawaita wannan shimfiɗa tawa ba, zan ainihin bi ƙa'idar da na shimfiɗa a kai akan duk idda za mu kai mu komo, to mu tsaya akan abin da Allah ya saukar wa bayan Allah, mai musu wa'azi da shi, domin Allah cewa ya ƙul inna ma unzirukum bil wahayi. Faɗa musu ka ce ni dai wa'azina da nake muku da wahayi nake yi. Don haka jama'a, ba a wa'azi da komai sai da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a wa'azi da ra'ayi, ba a wa'azi da a ganina ko a ganin wane. Idan muka buɗe Alƙur'ani jama'a, akwai sura sukutun da guda wadda ta kawo manya-manyan labarai guda uku. Wannan sura ita ce Suratul Kahfi. Daga cikin labaran da wannan sura take ɗauke da su akwai ainihin labaran wasu matasa, waɗanda waɗannan matasa, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗi, suka ce bayan wucewar zamanin Annabi Isa sai addini ya lalace, malamai suka zama corrupted, suka gurɓace, suka zama 'yan bidi'a, wasu suka zama 'yan tsubbu, wasu suka koma suka zama malaman gwamnati. Addini sai ya rikice har aka kai Sarki Daƙayanusa yana da'awar cewa wai shi Allah ne, shi ya cancanta a bautawa. Ana nan a wannan hali sai aka samu wasu matasa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kimsa musu shiriya, domin babu annabawa a zamanin, malamai ma sun lalace, ba wani ne ya musu wa'azi ba, haka siddan Allah ya kimsa musu shiriya daga gare shi. Sai suka yi tawaye, suka ce faufau ba za ta sa'u ba, ba za su bauta wa kowa ba sai Allah, ba kuma za su bauta wa Sarki Daƙayanusa ba. Nan da nan 'yan rahoto, wato SSS da makamantan, suka ɗauki labarai suka kai wa ainihin gwamnati cewa to gafa wasu matasa sun yi tawaye, sun ce sam ba za su bauta maka baran kai daɗe, Allah kaɗai za su bautawa. Hankalin sarki ya tashi, sai ya sa aka kamo su aka zo da su fada. Da aka zo da su fada, sai ainihin ya ce to na ji abin da kuka ce, shin wannan magana gaskiya ce cewa ba za ku bauta mini ba? Suka ce gaskiya ce. Ya ce to na ba ku zuwa gobe ku je ku yi nazari, idan har kuka ga cewa lallai ra'ayinku kun canza shi, to ku zo ku bayyana tubanku a yafe muku. Idan kuma har ba ku canza ra'ayi ba, to ku tabbata za a kashe ku. To malamai suka ce shi wannan sarki filosofa ne, wato mutum ne wanda yake da kaifin wayau, ya yi tunani ya kuma san cewa faɗa da waɗannan matasa zai ja jama'ar gari su ainihin karkatu zuwa gare su, su kuma watse mishi. Sakamakon wannan sai musu ƙofar rago, ya musu kamun talala. Don me? Mutumin da aka ce je ka zuwa gobe, in ka canza ra'ayi ka zo ka tuba a yafe ma, in baka canza ba ka dawo a kashe ka, za ka dawo a kashe ka? Gaba za ka yi. Kaga sadda kai gaba, kai ka gudu, shi kuma ya huta. Hikimar da yake nan. Da gari ya waye, waɗannan yara ba su dawo ba. Me ya faru? Ashe gudun hijira suka yi. Da suka yi gudun hijira sai suka ainihin tafi, suka je. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dai labarin su, wanda za mu zo mu ɗan yi ishara kaɗan a cikin wannan ainihin wato sura wadda ga tana buɗe ainihin gaba gare mu. To wannan labari ne wanda babu wani littafin tarihi wanda ya ruwaito shi, babu wani archaeologist, babu wani historian, babu wani mai ilimin tarihi da ya san shi, babu wani mai ilimin kwakule-kwakule da ya taɓa kwakulowa, babu. Sai malaman Yahudawa suka je suka kimsa wa Ƙuraishawa cewa mutumin nan naku da yake cewa Allah yake mai wahayi, ku je ku tambaye shi, ku ce in dai da gaske Allah ne yake mishi wahayi, ya ba ku labarin wasu matasa da suka kangare wa sarkinsu, suka ce ba za su bauta mishi ba. Sannan ya ba ku labarin wani allo wanda aka rubuta sunayen waɗannan matasa. Haka suka ba da wannan abin da Bature a yau yake kira pieces of data, wato gutsatsarin bayanai waɗanda ba sa gamsarwa. Kawai a zo a ce to in dai kai annabi ne, gaya mana labarin wasu matasa da suka ce ba za su bauta sarkin garinsu ba.
Sannan ka ba mu labarin allon da aka rubuta sunansa a jiki. Yanzu wannan bayani ya kai ya gamsar da kai? Bai kai ya gamsar ba, amma in Allah ne yake maka wahayi, Allah ya san abin. Shine Allah ya saukar da wannan sura sukutun da guda, a cikin ta ya ɗauko wannan labari baki ɗaya ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A idda Allah ya fara wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa yayi: "Am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba." Tsammanin ka waɗannan Ashabul Kahfi, waɗannan samari mutanen kogo da suka je suka tare a kogo, da kuma allon da sunayensu ke rubuce a jiki, na daga cikin abubuwanmu waɗanda suka fi komai ban mamaki? Wato wannan labarin har ya kai ban mamakin da za a yi ƙure? Wato wannan labarin ba komi ba ne ma a wurin Allah. Amma su Yahudawa suna ganin wannan labarin ku je ku ƙura Muhammadu da shi, dai da gaske ne ya kawo muku asalin shi. Sai Allah ya fara wa Annabi cewa to ai wannan labarin bai kai ma a yi ƙura ba. Yo, labarin waɗannan mutanen da labarin Allah hamma abin mamaki ne har da za a ce wai za a ƙure ka. Wannan ita ce muƙaddima da Allah Maɗaukakin Sarki ya fara wa Annabi da ita akan kissar waɗannan matasa. Sai Allah ya ce: "Iz awal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada." Yaya abin ya faru? Lokacin da suka ainihin yi tawaye ga sarki, sarki ya musu waccan ƙofar rago, da suka kama hanya sai suka ce to bari su gudun hijira su bar garin. Da suka tafi, suna cikin tafiya sai suka ga wani makiwaci, ga dabbobi yana kiwo, ga kare. Dabbobi ba nashi ba ne, kare nashi ne. Ya kora dabbobi ya ce, "Allah ka mai da su zuwa ga mai su." Wannan irin mu'ujizar ta faru ga wani sahabi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi dai yanzu ya ga musulmi za su yi hijira, ya tambaye su, sun yi mishi bayani game da addini, ya karɓi addinin. To amma musulmi ba zai zalunci ba, ba zai ce bari ya kwashi dukiyarsu ya tafi da ita ba. Shi kuma ba zai koma gari ya ce ga dukiyarku na daina muku kiwo, su tambaye shi me yasa, ya ce na bar addinin ku, abu ya zama jangon ba. Sai dubi tumakin nan, dabbobin nan, sai kada, sai ce, "Allah, ga su nan amana aka bani, Allah ka mai da su amana ga masu su." Sai tunkuɗa su. Kare kwana shi ne, sai tasa abin shi, sai suka tafi, sai suka yi hijira. Da suka tafi sai suka fahimci cewa sun sha dare suna tafiya, ga gajiya, ga galabaita, ga yunwa, ga kishirwa, sannan ga gari zai waye. In ko gari ya waye, to in aka biyo su za a riske su. Sai suka samu wani dutse, sai suka duba, sai suka ga kogo cikin, sai suka je suka shiga. Da suka je suka shiga, suka samu wuri suka yi kwanciyarsu, don sun gaji, sun kwana tafiya, ga yunwa, ga kishirwa, ga gajiya, ga galabaita, kuma ba su san inda za su je ba, su dai suna gudu ne da addininsu. Karansu sai zo cikin kogon, daga farfajiyar kogon sai ya kwanta, sai ya shimfiɗa hannayen shi. Shikenan sai Allah ya ɗora musu bacci, sai da suka yi shekara 300 da wani abu. Waɗannan matasa ne Allah yake cewa iz awal fityatu ilal kahfi. Ka ba su labari sadda waɗannan matasa suka tattara kansu suka je suka shiga cikin wani kogo. Da suka shiga, kalmar farko da suka yi, sai suka fara da addu'a. Me suka ce? Faƙalu, sai suka ce, rabbana, ya Ubangijinmu, atina min ladunka rahma. Allah ka ji kanmu, Allah ka yafe mana, Allah ka yi mana rahama, wa hayyi lana min amrina rashada. Allah, wannan al'amari namu ka sa akwai shirya a cikin shi. Kun ji bayan Allah na gari. Bawan Allah baya bugun ƙirji, baya togo, addu'a suke: Allah ka ji kanmu, in akwai kuskure ka yafe mu, Allah al'amarin nan namu ka ɗora mu akan abin da yake gaskiya. Su gaskiya suke so. Allah ya ce fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Sai muka ɗora musu bacci a cikin wannan kogo adadin shekaru masu yawa. Thumma ba'asnahum. Allah ya ce daga baya sai muka tashe su, lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada. Kun ga dai sun kwanta ne daidai sanda gari yake tahowa zai waye, rana tana tahowa za ta bullo. Da suka tashi farkawa kuma sai suka farka daidai sadda yamma ta yi, rana ta tafi za ta faɗi. A cikin zatansu sai suka zaci cewa baccin yini guda suka yi, a halin shekaru 300 da wani abu suka yi.
Jama'an, banda Alƙur'ani babu wani littafi da ya ba da labarin waɗannan jama'a. Akwai wata lacca da ne muku alkawari zan yi bara, aka samu matsalar ruwa irin wannan. Na sa wa taken lacca "Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji". Wannan lacca muka tashi yin ta, ba mamaki za a yi wata guda ana tattake wuri, domin Allah bai taɓa saukarwa da ɗan adam wata rahama irin Alƙur'ani ba. To Alƙur'anin nan jama'a, kamar yadda Allah yake cewa "Awalam yakfihim ayatan anna anzalna ilaykal kitaba yutla alaihim". Shin aya da suke cewa aya ta zo, ƙur'anin nan da aka saukar ake karanta shi safe da yamma bai isa ba? Duk abin da kake nema, Alƙur'ani shine littafin da ya buga ƙalubalen da yau shekara fiye da 1400 da wani abu an kasa amsawa. Ina fata an gane. Allah ya ce ku zo da sura, ku zo da irin Alƙur'anin, ku zo da sura, ku zo da aya, ku zo da kaza, duk suka kasa. Sai ce fa in lam tafa'alu walan tafa'alu. Tunda kuka kasa a yau, fau fau fau, ba za ku taɓa yi ba. Don haka ku ji tsoron Allah kawai ku musulunta. Jama'ar musulmi, baccin da suka yi, da suka tashi tashi, sai wasu suka ce wuni guda muka yi, sai wasu kuma suka ce a'a, ba mu ma wuni ba, ai ku duba rana ba ta faɗi ba. Sai suka kasu su biyu, waɗannan suka ce kaza, waɗannan suka ce kaza. Allah ya ce to sai muka tashe su don daga baya mu tabbatar cewa cikin su biyun wanne ne zai iya riƙe adadin baccin da suka yi. Sun yi baccin shekara 300 da wani abu, amma duk jayayyar tasu ma, wannan yana cewa baccin wuni guda ne, wannan yana cewa kai, ba mu kai wuni guda ba ma, kuna ga ranar ma bata faɗi ba. Ina fata an gane. To sai Allah ya tsaye da kissa a nan, sai ya ce "Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq". Mu ne kadai za mu iya baka labarin waɗannan bayan Allah, labari na gaskiya, ba labari ɗan jabu ba. Sai ya ce "Innahum fityatun", matasa ne, samari ne, "amanu bi rabbihim", suka yadda da ubangijinsu, "wa zidnahum huda", sai muka ƙara musu shiriya akan shiryar da suke da ita. Wannan aya Allah ya tsaye da labarin ne cik don ya tabbatar da nagartar Alƙur'ani, don ya tabbatar da nagartar abin da yake faɗi. Da haka duk wani malamin kimiyya, duk wani injiniya, duk wani likitan ya je yo binciken shi a fannin shi, in binciken ya saba wa Alkur'ani, to akwai kuskure a cikin binciken shi. Ya koma laboratory ko kuma library ya ci gaba da bincike har binciken shi ya dawo ya tabbata. Professor Maurice Bucaille ya tabbatar da haka. Ya gama dukkan binciken shi da zai yi, sai ga cewa in binciken shi ya saba wa Alkur'ani, shi kan sai ce to akwai kuskure a cikin abin da ya aikata. Da ya dawo ya sake duba, sai gano kuskuren, sai gyara abin. Shine yanzu aka samu wani babban malami na sunna mai suna Sheikh Harun Yahaya yake ta rubuce-rubuce don tabbatarwa da Turawan yamma cewa su ne gazazzu, amma Alkur'ani da Musulunci ba su gaza ba, sai dai gazawar ta zo daga musulmi ne, amma ba ƙur'anin ne ya gaza ba. Ma'ana babanka ne ya mutu ya bar gona da taki da fatanya da garma, damuna ta faɗi, ka ki zuwa kai noma, ka kuma tafi ka ci bashin masara tiya guda. Za a ce ubanka rago ne? A'a, yayi duk abin da ya kamata, matsala daga gare ka ce. Haka ne ko ba haka ba? Don haka ba Musulunci ne ya gaza ba, ba ƙur'ani ne ya gaza ba, amma musulmi ne suka gaza. Gazawar kuma ta faru ne ta hanyar shedan da kuma hanyar shedanun mutane da aka samu waɗanda suka yi ƙoƙarin tattake musulmi don a samu irin wannan gazawar. Ina fata an gane. A nan Allah Madaukakin Sarki da ya gama tabbatar da gaskiyar nagartar wannan labari, sai ya ce matasa ne. Allah da kanshi, ku ji cewa ya "Innahum fityatun". Allah ya ce matasa ne. Allah bai ce "innahum mu'minuna" ba. Me yasa ya siffanta su da matasa? Dalilin da yasa nake so ka gane muhimmancin laccar ita ce matasa abokan aiki ne na da'awa. Don haka makiyanmu suka tasa su a gaba akan sai sun ga sun lalata su yadda yake ba za a yi aikin da'awa da su ba. To yayin da na ga cewa Turawan mulkin mallaka sharrinsu da suka dasa a wannan ainihin yankuna namu, an ainihin cire bama-baman wannan sharri, amma yanzu yana ƙoƙarin ya dawo ta hanyoyi na hikima. To lallai muna buƙatar mu rinka bi gari gari muna yin irin wannan wa'azi domin faɗakar da matasanmu. Domin wani bature ɗan mulkin mallaka Kuma orientalist, wato mai bincike na musamman game da harkokin addinin Musulunci, ya ce, yana faɗa wa 'yan uwan shi, ya ce Musulunci tun daga ƙasar Eritrea, wato ƙasar Habasha kenan, har zuwa Najeriya ba mutuwa ya ba, suma ya yi. Haka baturen ya ce, tun daga Eritrea, tun daga Habasha har zuwa Najeriya, ya ce Musulunci ba mutuwa ya ba, suma ya yi. Ya ce kuma wasu matasa suna nan suna bin shi, suna yayyafa mishi ruwa. Sai ke gaya wa 'yan uwan shi Turawa, ice ahir in kuka kyala matasan nan suka gama yayyafa wa Musuluncin nan ruwa ya farfado, ba za ku sake sumar da shi ba. Wannan maganar ita ta sa aka tashi tsayin daka akan sai an yi fada da matasa a wannan nahiya tamu da ake kira tun daga Eritrea da Habasha da Somalia da Algeria har zuwa Najeriya. Don haka in lokaci ya bayu a yau za ku ji sirrin wannan fada. Sirrin kuwa ba wani abu bane, shine yayin da aka lalata matasa, waɗannan suka zama 'yan ƙwallo, waɗannan suka zama 'yan drama, waɗannan suka zama 'yan allurar rigakafi, waɗannan suka zama 'yan ƙwaya, waɗannan suka zama 'yan gudu da mashin, gaba ɗaya wane ne zai musulunci? Babu. Waye zai karanta physics? Babu. Waye zai zama injiniya? Babu. Ina medical doctor? Babu. Waye zai zama mutakhassisi a cikin hadda Qur'ani? Babu. Ina 'yan lugal Arabiya? Babu. Shikenan. Don haka matasa akwai aiki. Don haka wannan wa'azin allura ce wadda ta fi allurar soja ko ta doki ga matasa. Kuma wannan wa'azi, abin da nake fata a yaɗa shi garuruka lungu-lungu, matasa su ji, domin da matasa ake rusa al'umma. Tsoho ba a iya canza mishi tunani, matashi ake canza wa tunani. Ka duba da kyau, duk tunanin da tsoho ya ɗarsa su a kai, mafi sauƙi ka kashe shi da ka canza mai, dan ba zai canzu ba. Ko ya so ya canza, ba zai canzu ba. Samu tsoho ka ce kana son ka koya mai Larabci bayan bai iya ba. Amma samu matashi shekarar shi 17, 18, ka ce kana son ka koya mai Larabci, kafin shekara 3 zai zama kamar Baƙuraishe. Yadda ake iya canza bakin shi, haka ake iya canza tunanin shi, to haka ake iya canza suturar shi. Yanzu ka je ka tara dattawa, duk abin da za ka yi musu, ka ce su rinka sa gajeren wando irin tirikwata ɗin nan da T-shirt da hura hana sallah suna yawo da ita. Dattawa 'yan shekara 70 da 80, zai yiwu? Babu hanyar da za ka yi kai nasara akan haka. Don haka Allah ya ce innahum fityatun, matasa ne, amanu bi rabbihim, suka yadda da ubangijinsu, imani suka yi, wa zidnahum huda, sai muka ƙara musu shirya. Kun ji matasa, Allah yana da kula ta musamman akan ku. In kuka yi imani, kuka kama sunna, kuka kama addini, kuka zama multazimai, kuka kankame wa addini, sai Allah ya ƙara muku shirya. To anan na son ka gane da Allah ya ce wa zidnahum huda, ba kuma shirya lallai shirya ta imani kadai ba. Dukkan mutumin da ya imani da Allah, sai Allah ya kimsa mishi ƙarin imani a bisa imanin da yi, sai Allah ya kimsa mishi shirya a bisa duk abin da ya sa gaba. Ku je cikin tertiary institutions, manya-manyan makarantu, ka je ka samu ustazu a faculty na electrical electronics, sai ka ga shine ustazu, sai ga kuma ya fi kowa kyakkyawar jarabawa. Ka je ka same shi a FCE, sai ga ya fi kowa. Ka je ka same shi a ko'ina. Me yasa? Amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. In ka yadda da Allah, duk abin da ka tasa a gaba sai Allah ya haskaka maka fiye da kowa. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, sai Allah ya ƙara muku ilimi. Jama'a, kun ji wannan. Allah ya ce wa rabatna ala qulubihim, muka ƙara musu ƙarfi daga zuci, iz qamu, suka yi tsayin daka a gaban wa? A gaban sarki. Faƙalu, suka ce rabbuna, Ubangijinmu, rabbus samawati wal ardi, shine ubangijin da ya halicci sammai da ƙasa, shi za mu bautawa. Lan nad'uwa min dunihi ilaha, fau fau fau, ba za mu bauta wani abin bautawa ba wanda ba shi ba. Kun ji magana da matasan suka faɗi. A ina suka faɗi wannan maganar? Malaman tafsiri sun yi saɓani. Wasu suka ce a gaban sarkin suka faɗi wannan maganar. Da suka koma gefe guda, sadda sarki ya ce su je su yi tunani, sai suka ce laqad qulna idan shatata, amma fa mun sharo ta. Su da kansu da suka auna capacity Da girma da nauyin maganar da suka faɗi, da suka fito sai suka ce, "Kai, mun sharo ta fa. Yanzu mu ce ba za a bauta wa kowa ba sai Allah a gaban sarki Daƙayanus da yake cewa shi Allah ne? Lallai mun sharo ta." Ko kuma a gaban sarkin ne suka faɗi haka don su nuna cewa suna sane da nauyin maganar, amma kuma suka faɗe ta. To haka suka ci gaba da bayani akan irin halin da al'ummarsu suka samu kansu na lalacewa, na bautar gunki da sauran abubuwa makamantan haka. Jama'a, kamar yadda na ce, ba zaman tafsiri muka yi ba ko? Abin da muke so mu ji na daga ainihin wannan kissa ya ishe mu a nan. Ran da muka zauna zaman tafsiri, to ran nan sai a tsaya sai a feɗe al'amarin. Amma dai ƙarshen waɗannan matasa, Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin tsare su da wannan bacci da suka yi na tsawon shekara 300 da wani abu. Bayan wannan shekaru, duk wannan mayagun sarakunan gargajiya da azzalumai Allah ya kawar da su, ya zo da wani sarki da wata daula ta musulunci. A wannan lokacin ne suka farka. Yunwa ta dame su, sai suka ɗibi 'yan kuɗin da ke hannun, sai suka ce, "To wane, e, tafi ka siyo mana abinci, amma fa ka yi taka tsantsan." Ya tafi siyo abinci, yana zuwa sai miƙa wa mai sai da abinci. Yana miƙa mai sai da abinci, sai mai sai da abinci ya duba kuɗi, sai ga ai waɗannan kuɗin da ne, kamar yanzu ka zo da kwabo mai huda, ko ka zo da taro, ko ka zo da sile irin na da. Dattijo ya rinka duba ya ce, "Kai yaro, ina ka samu waɗannan kuɗi tun zamanin sarki Daƙayanusa?" Sai yaro ya ce, "A me ya sami sarki Daƙayanusa?" Ya ce, "Sarki Daƙayanusa tun ya hallaka, ya mutu." "Kai yaro, ko dai ka je ka faso wata taska ne ta mutanen da?" Yace, "A kuɗi na ne fa ni da ƴan uwana." To da ya ga abu yana neman ya zama matsala, sai ya keɓe dattijan nan, sai ya ba shi labari. Ce, "To ai wannan sarki yanzu musulmi ne." To nan aka je ga yawa sarki, aka tafi kaya kaya da fadawa, aka je kogo. Waɗancan na cikin kogo suna jiran a kawo abinci, sai suka ji hayaniya, sai suka ce, "A'udhu billahi, wani asiri ya tonu." Sai suka tashi suka fara sallah, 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 ba sallama. Saboda me? Wannan ita kanta sallar ta hijira ce, suna abin nan. Aka ce sai da sarkin ya leƙo ya ce musu, "Kai, mu yan uwanku ne musulmi, sallar ta isa haka, ku sallame ta. Sannan kuma ka ji assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah." Sai suka sallame. To wannan hali da suka samu kansu, sai suka ce to gaskiya saboda Allah, abin da suke gani shine jama'a su ja baya su ba su wuri, Allah yana da wata manufa a kansu. Shine aka ja baya aka ba su wuri, kowa ya koma wurin da ya tashi bacci, ya koma ya kwanciye shi, karansu ya koma ya ainihin sake kwantawa inda yake. Allah ya sake ɗora musu wani baccin na tsawon wasu shekarun, sa'annan daga baya Allah ya ɗauki ransu. To sai aka samu allo, wato signboard, sai aka rubuta sunayensu, sai aka kafa a ƙofar kogon. To wannan labarin in ba ƙwararrun malamai na Yahuda ba, ba waɗanda suka sani. To shine suka zo suke cewa Ƙuraishawa su tambayi Annabi tambaya ƙure, ya ba da labarin waɗannan matasa da wannan allon. Waɗannan mutanen yanzu a ƙasar Italy suke, jama'a. Wannan kogon yanzu a ƙasar Italiya yake. Kuma kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa, "Lawuttala'ata alaihim lawallaita minhum firara wala muli'ta minhum ru'uba." Da za ka yi ƙarfin hali ka ce bari ka je ka leƙa, Allah ya ce sai ka juyo da gudu kuma sai ka cika da tsoro. Zamanin Mu'awiya, Mu'awiya ya ce bari ya gwada ya gani. Da ya je ku haka suka sheko a guje a firgice, suka taho hanta suna ta ainihin rawa. Wannan wurin yana nan har yanzu a ƙasar Italy. Babu wani littafin tarihi da ya ba da tarihin shi sai Alƙur'ani. Jama'a, Alƙur'ani bai isa ba? Alƙur'ani ya isa. Alƙur'ani ya isa. Yau masu bincike na duniya waɗanda ba musulmi ba ma jama'a, historians da archaeologists da geographers da wane ne wa astronomers, astrologers da dukkansu sai sun hada da Ƙur'ani sannan bincikensu yake cika. Amma sai ka ga musulmi ya tashi zai binciken wani abu, sai watsar da Alƙur'ani, ya watsar da sunna, sai tafi yana ainihin rara gefe, yana kama ganye, yana barin ainihin asalin tushen bishiya. Allah ya taimake mu. Jama'a, waɗannan matasa ne ko ba matasa ba? Matasa ne. Kuma daga ina muka ji? Daga Alƙur'ani ko? To yanzu bari mu koma kuma mu ji labarin aikin da'awa da wani matashi ya yi. Shi kuma wannan aikin Alƙur'ani ya ba da labarin shi, amma sunna ta fito da haƙiƙanin abin. Don haka sai mun fara karantawa daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sannan sai mu karanto aya Alƙur'ani. Domin jama'a, babban malami al'imamun Shafi'i cewa yake yi: "Kullul ulumi siwa alqur'ani mushtaghila illa alhadisi wa illa alfiqh fi ad-dini. Al-ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwa dhaka fa waswasatu shayatin." Yace duk wani ilimi bata lokaci ne, sai dai Qur'ani ne, sai dai hadisi a ce haddathana, sai dai kuma koyan fiqh a addini. Yace in ba haka ba, wannan waswasin shaiɗan ne. Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziya shi ko cewa yake: "Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bitamwihi. Mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna ar-rasuli wa bayna ra'ayi faqihi." Yace ilimi shine a ce Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Yace babu laifi a ce sahabbai sun ce. Yace amma wauta ne ana ce maka Allah ya ce, manzon Allah ya ce, kai kuma kana cewa malam wane ya ce. Yace wannan wauta ce, ka tobara ce. Don haka jama'a, yayin da kuka ji daga Qur'ani, za kuma mu buɗe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mu ji menene ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi da za mu karanta, sahabi Suhaib shine ya ruwaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yana nan kuma a cikin Sahihu Muslim a lamba hadisi ta 305, ko kuma lamba hadisi ta 3000, afwan, lamba hadisi ta 3005. Gashi kuma a cikin littafin Riyadu Salihin, shine lamba ta 31 a cikin babu sabri, ya ce: wa an Suhaib radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qala. Suhaib ibn Sinan sahabi ne na manzon Allah, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: kana malikun fi man kana qablakum, wani sarki daga cikin sarakunan da, wa kana lahu sahirun, yana da malamin tsafi, yana da ɗan tsubbu. Kun ji jama'a, duk idda sarakunan gargajiya suke, in dai sarki na gargajiya ne ba na musulunci ba, to yana da ɗan tsubbu ko matsafi. Wannan ko shakka babu. In ko sarkin musulunci ne, to baya harka da tsubbu, baya harka da tsafi. Amma duk inda sarkin gargajiya yake, to yana da matsafi, yana da ɗan tsubbu wanda shi ke ba shi umarni. Misali, yau wajen shekara 10 da ta wuce, akwai wata lacca da neta a garin Gwagwalada a can gaba da Abuja. Wannan laccar takenta shine illolin bokaye. Kaset ɗin ya yawo har ya fada wata ƙasaitacciyar fada a ƙasar nan. 'Yar sarki, wata gimbiya, ita ce ta samu kaset ɗin bidiyon, sai ta je ta saka a tsakiyar fada. Mata suka je suka kewaye, suna kallo suna ji. Ashe sarki yana can ta sama, shi ma ya kasake yana kallo yana ji. Da sarki ya ji wa'azi ya buga shi, ya buga shi, sai ya gyaran murya. Yana gyaran murya sai suka sa remote, sai suka kashe. Ya ce ai ya riga ya gama ji. Ashe Allah ne ya yi nufin ya taimake shi. Ya ji ya gani, su kuma sun san duk abubuwan da na faɗa a cikin kaset ɗin, ashe kama a cikin gidansu aka yi wa'azin. Kuma abin mamaki, ko garin ban taɓa zuwa ba. Wanne tudu wanne gangare, sarkin nan ya ce bai bacci ba a wannan daren. Ya karɓi kaset, ya ji shi, ya gani tun daga farko har ƙarshe. Ƙarshe sai ce wa gimbiyar ta je ta nemo malaminta da ya bata kaset ɗin. Aka nemo malamin. Sarkin ya mishi bayani, gaskiya ya ji wani kaset kuma hankalin shi ya tashi, domin da wanda ya kaset ɗin nan ya taɓa zuwa garin nan ko ya taɓa zuwa fadan nan, sai ya ce to ya je ya yi wa'azin nan ne akan garin nan, akan fadan nan, akan gidan sarautar nan. Ya ce don haka taimakon farko da yake so a yi mishi, ya za a je a gayyato mishi mutumin nan, yana so ya zauna da shi one on one, wato shi da shi. Suka zo har nan, suka zo suka gaya mini. Na ce mishi khairan, na sa musu rana muka je, muka je muka zauna. Ya ce mun ji wa'azi malam 100% kuma mun gamsu, kuma wallahi waɗannan abubuwan na shirka baki ɗaya da ka faɗi, ya ce akwai su a gidan nan gaba ɗaya. Ya ce kuma iyayenmu suka kawo su da kakanninsu, amma mu yanzu ku ne malamanmu, ba mu ba sauran shirka.
Amma imaninmu bai kai mu iya cire waɗannan abubuwan ba. Na farko, a gidan akwai wani ɗaki wanda yake ɗaki ne na aljana. Aljana kuma matar sarkin ce. Har air condition akwai, har carpet akwai, har komai akwai, amma babu ƙyauren ƙofa. Ga ƙofa an sara, an yi mata ras da ado, amma babu ƙyaure, amma har air condition da fanka a ciki akwai. Sannan ga wani ɗaki wanda gawawwaki ne na 'yan adam busassu, an mai da su kansu na ƙasa, ƙafafuwansu na sama, na tsafi. Ya ce wallahi babu buƙatar wannan, mu yanzu ƙur'anin nan da kuke karanta mana shi muke so. Ya ce amma wannan irin abin ya girma a ranmu. Ya ce don tashi muka yi muka gan shi. Ya ce ba za mu iya cire shi ba, gaskiya imanin mu bai kai ba. Shi yasa muka gayyato ku malam, ku ƙara mana wa'azi banda wanda muka ji a kaset, kuma ku taimake mu a daren nan a kawar da abin. Wallahi sai wajen ƙarfe 3 na dare muka gama share waɗannan najasoshin, kuma ba abin da ya same mu. Na ce mishi shi ma zai iya cirewa, ba abin da zai same shi. Ya ce wallahi ya yarda, ma imanin shi bai kai ba. Na'am, wannan sai daidai da abin da ya faru ga sahabi Mughira ibn Shu'ba. Mughira ibn Shu'ba, lokacin da mutanen Ta'if suka karɓi addinin Musulunci, sai suka aika manzon Allah sun karɓi addinin Musulunci, amma wannan gunki da suke bautawa gaskiya suna jin tsoron shi, ba za su iya cire shi ba. Don haka Annabi ya turo gwaraza da za su cire shi. Sai aka naɗo Mughiratu bin Shu'ba. Mughiratu bin Shu'ba ya taho, sai ya ce wa sahabin da aka haɗo su tare, ya ce in naje zan yi hila, zan yi wata 'yar hikima. Ya ce wacce iri? Ya ce ina zuwa in na kusa da gunkin zan faɗi ina birgima, ina son in gwada imaninsu. Ya ce in ka ga na faɗi haka kar ka damu, da gangan ne. Da suka je kuwa, jama'ar gari sun taru, ran nan za a tumɓuke wannan gunki. Sun yadda a tumɓuke, amma fa suna ganin wanda fa ya tumɓuke to matsala za ta faru. Kun san haka aka yi da shaiɗanun malaman nan lokacin da za a kawar da su. Dattawan Ahlus Sunna sai suka kasa musu tawaye saboda suna ganin alfarmarsu. Amma ire-iren mu zaka wuce sallah sai mu jawo ka mu ce yo baya arne, sai ka musulunta, saboda baka da wata kima. Ina fata an gane, baka da wata kima. Ina fatan mun gane. Saboda haka waɗannan maguzawa sun tashi suna ganin darajar wannan gunki, amma sun musulunta ba za su iya tumɓuke shi ba. Saboda haka Mughiratu bin Shu'ba ya je ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya turo mu mu tura wannan gunki. Sai da ta suka ce kai yaro, wallahi ba za ka iya ba wannan din. Eh, je ka gani, je ka gani wannan din. Eh, kana wasa ne, mu ma mun musulunta amma ba mu iya taba wannan. Sai Mughiratu bin Shu'ba sai dariya, da ya tinkari gunkin kawai sai faɗi watsal. Sai suka kyalkyale da dariya, suka ce haba da yaro, ai dama bata kaza kaza, irin kar maganar dattawa ko kuwa ba haka ake cewa ba? Kyau take ba ta karko. Ai abin da babban hango yana zaune, ai yaro ko ya miƙe sai ba zai gani ba. Ba su da irin hadisan waɗannan tsofaffin ba. Suka tashi duk suka gama wannan magana, sai Mughiratu ya tashi ya kakkaɓe alkyabbar shi, ya ce haba haba kabilar Saqif, ya ku mutanen Ta'if. Ya ce ba ku yi imani da manzan Allah ba ne? Suka ce mun yi. Ya ce wallahi na yi haka ne don in jaraba ku dama. Da Mughiratu bin Shu'ba ya tashi ya je ɗaga takobin shi sai kantsama a daidai tsakiyar kan gunkin, sai dargaza shi biyu. Yana dargaza shi biyu kawai sai ga wata tsohuwa ta fito a ciki, tsohuwa tukub. Sai sa takobi kawai sai filla kanta. Shikenan. Shaidani ya ce aljana ce. In kai imani da Allah zaka iya kashe aljani. Imani ne ake so. Innahum fityatun amanu bi rabbihim, imani ake so. Wazidnahum huda. Abu Huraira ba saurayi ba ne da ya imani ba aljani ya ce zai kama ba, aljanin ya rinka roƙon shi arziki. In ga kana tsoron aljani, kai ma akwai corruption a zuciyarka. Ina fata an gane. Saboda haka jama'a kun ji abin da hadisin nan yake cewa shine me? Wannan sarki yana da matsafi tattare da shi. An yi wani sarki a nan ƙasar, Wanda matsafi ne, ba iya haɗa ido a dube shi. Idan ko har ka sake ya ɗaga ido ya harare ka, to ran nan taka ta kaɗe, domin harshen shi zai sa ya lankwaso wuyanka, sai durƙusar da kai a gaban shi. Amma a lokacin gani ake karama ce. Tsafi ne suke haɗawa da wahainiya. Wahainiya duk nisan sama da take za ta iya sako harshenta, komai nisa ta ɗauko abu ta mai da harshen kuma. To shi wannan sarkin da ita yake tsafi, tsafi ne kawai. Amma saboda jahilci a ƙasar nan da rashin sanin tauhidi, kambama wannan sarkin ake, ana cewa jarumi ne, amma zunzurutun matsafi ne. Yau akwai sarkin dan ka ɓata mishi rai, in ya tashi ya kakkaɓe alkyabbar shi, sai jikinka ya shanye. Tsafi ne, ba karama ba ce. Baya zuwa sallar Juma'a, baya sallar jam'i, baya kaza, baya kaza, baya kaza. Ina karama take? Karama tana faruwa ne tattare da mutanen da suke matuƙar biyayya Allah. Ihana kuma tana faruwa ne ga mutanen da suke fasikai ko zindiƙai. Saboda haka, jama'ar musulmi, abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa a cikin wannan hadisin, shi wannan sarki na gargajiya yana da wani matsafi. Falamma kabira, yayin da ya tsufa, qala lil malik, sai shi matsafin ya ce wa sarkin, inni qad kabirtu, na manyanta fa, fab'ath ilayya ghulaman u'allimuhu sihr, aiko min da saurayi dan in koya mishi sihiri. Kun ji, hatta masu munanan manufa ashe samari suke ɗiba. Shekarun 70s da 80s aka rinka kallon kasusuwan Indiya na Jugunu da Maza Indiya. Samari a lokacin suna waƙa kantire kantire, ba su san me suke cewa ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yau an yi wannan abin shekara 25 zuwa 30 a ƙasar nan, ana ganin abin kamar bai da wani tasiri. Waɗannan samarin yau su ne suka juye suka yi tarbiyyar waɗannan 'yan matan yau da suke cewa su suna yin drama ne don su faɗakar da mutane game da al'adunsu. Shin akwai decency, akwai mutunci a cikin waɗannan 'yan matan? Babu. Amma waɗancan al'adun ne da suka rinka gani, su ne yanzu suka rinka juya su. Duk wanda ya goge game da kallon Indian film, in yana kallon kasusuwan drama da 'ya'yan kana wannan la'anannu suke yi, babu shakka yana da yaƙini akan cewa it's just a transformation of culture. Wato suna ɗauko al'adar Indiya ne kawai suna juya ta ta zama ta Hausawa. Babu bambanci. Ba ma buƙatar al'adar Indiya, ba ma buƙatar al'adar Bature, al'adar Manzan Allah muke buƙata, sallallahu alaihi wasallam. Ita ko al'adar Manzan Allah, da aka tambayi matar shi mecece al'adar shi, sai ta ce kana khuluquhul Qur'anu, Alqur'ani ne al'adar shi. To mu Alqur'ani muke buƙata, ba mu buƙatar Bature, ba mu buƙatar Indiya, ba mu buƙatar al'adunsu. Jama'ar musulmi, kun ji wannan. Sarkin nan sai ya ainihin faba'asa ilaihi ghulaman yu'allimuhu, sai ya aika mishi da yaro matashi don ya karantar da shi. Wato kun ji jama'a, ashe hatta matsafi bai san tsafin shi ya kare, don haka ya ce a turo matashi. Me yasa bai ce a turo tsoho ba? Saboda yana son manufar shi ta tabbata. Idan ya zama matsafi yana so ya koya wa saurayi tsafi don manufar shi ta tabbata, me yasa mu malaman sunna ba za mu yi gwagwarmaya karantar da matasa ba? Dan me za a zarge mu muna wahala da matasa? Ba wahala muke ba. Yau me yasa ba a zargin uwa tana shayar da ɗanta? Ko za a zarge ta? Saboda haka malaman sunna, ku gane da cewa waɗannan matasa su ne abokan aiki, ku daina nesanta su. Wani matashi ne makaho ya taho tambaya zai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya kwaɗayin ga wasu manyan 'yan siyasa, ga wasu manya-manyan sarakunan gargajiya waɗanda in suka musulunta alherin da ke tattare da su ya fi wannan matashin makaho. Sai Annabi ya kau da kai game da wannan matashin, sai ya tinkaru waɗancan 'yan siyasa da waɗancan sarakunan gargajiya. Aka gama ɓata lokaci a kansu kuma suka watse. Ashe ba musuluncin suke so ba, so suke su yi amfani da Annabi su tabbatar da manufarsu. Da suka ji shi kuma so yake nuna musu addinin Musulunci, sai suka yi gaba suka yi watsi da shi. Annabi kuma ya juyo zai nemo wannan matashi makaho, Shi kuma wannan matashi makaho ya haƙura ya tafiya shi. Sai Allah ya saukar da abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma, ya murtuke fuska, ya kau da kai, wai dan makaho ya zo mishi. Sai Allah ya ce wa ma yudrika la'allahu yazakka. Ka sani ko shine ya zo neman tsarki? Waɗannan ba tsarki suka zo nema ba. Malaman sunna, ku daina wulaƙanta matasa. Ku sani da cewa matasa su ne abokan aiki. Matasan nan su ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya dube sahabi Abu Musa al-Ash'ari, ya tura shi ƙasar Yaman, ya kai musu addinin Musulunci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya dubi Abdullahi ibn Mas'udin, ya tura shi ƙasar Kufa. Sadda aka naɗa Abubakar ne Siddiqu ya zama amirul hajji, da wata aya ta sauka wadda ake so a kai ta da ɗimi-ɗimi, wa aka aika? Matashi Aliyu ɗan Abi Talib. Manzo Allah ya ce, imar maza ka raka Abubakar ka kai wannan ayar aje a karanta ta a dandalin Arafa: anna Allah bari'un minal mushrikina wa rasulahu. Lallai Allah ya yi baran-baran, lallai manzon Allah ya yi baran-baran da mushrikai. Saƙon kenan. Wa aka aika ya je ya faɗa? Sayyidina Ali. Sadda musulmi ruwa ya ƙare musu, aka rasa idda za a samu ruwan alwala, manzo Allah cikin taruwa ya ce cewa ya ina Aliyu? Sai ya ce gani. Sai ya ce je ka samu ruwa. Matasa su ne kayan aiki a da'awa. They are our vehicle. Su ne abebanmu na aiki, su ne kayan aiki da su za a isar da saƙon. Ku ji Allah cewa ya innahum fityatun, matasa ne, amanu bi rabbihim, suka yadda da Allah, wa zidnahum huda. A nan ku ji gashi matsafi ya ce a turo mishi matashi ya koyar da shi. Ya koyar da shi me? Ya koyar da shi tsafi. Sai ce dan shi ya tsufa, yana tsoron kada ya mutu ilimin ya ƙare. Matasa, ba za ku shiga Jami'ar Ahmadu Bello ku je ku karanto mana pharmacy da engineering, ku je ku karanto mana medicine, ku je ku karanto mana Islamic studies, ku je ku karanto mana law ba, don ya zama wannan matsayin da Allah ya kai Musulunci a kai na ilimi ya tabbata? Matasa, sai ku koma cikin muciya kuna luwaɗi. Matasa, ku koma kuna kama muzuru kuna gasa kuna sayarwa. Matasa, kuna bugawa 'yan mata ciki a cikin muciya. Matasa, kun zama useless, ba ku da amfani. Bayan Allah na cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne mutanen da kuka fi kowa amfani, waɗanda aka halitta su don su amfanar da mutane. Mutumin duk da bai amfanar da al'umma a wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, rayuwar shi ta kabari ta fi rayuwar shi a duniya. Matasa, a ce sai dai ku taru ku cika ɗakin rumfar kwano kuna kallon ƙwallo, ku raba dare, sannan ku zo ku raba rana kuma kuna musun akan abin da kuka taru kuka kalla gaba ɗaya. Turawa sun lalata tunaninku. Yaushe za ku iya karanta pharmacy? Yaushe za ku iya karanta medicine? Yaushe za ku iya karanta Islamic law? Yaushe za ku iya karanta commercial ko civil law? Yaushe za ku iya karanta electrical electronics? Yaushe za mu samu telecommunication engineers? Yaushe za mu samu malaman tafsiri da za su gaji Abubakar Gumi da Malam Ja'afar? Ina za a samu haka? Ba za a samu ba, jama'a. Duk matasan da suka shagaltu da waɗannan da kuke ga suke ƙwallo, duk al'ummar da kuka je kuka ga 'yan ƙwallon cikinsu, su ne lalatattun, ba su ke karatu ba. Waɗannan da ake kawo muku hotonsu daga America suna sa wando three quarter, suna sa wando shi ba na sunna ba, shi ba gajere ba, waɗannan wallahi ba su ne likitoci a America ba, ba su ne engineers ba, su ne tsinannun gari, banzan garke, ba su ne 'yan albarka ba. Ku daina koyi da su. Wannan gudun mashin da kuke ba burgewa kuke ba. A baka muciyan nan ka yi gudu shekara 30, da kanka za ka tsaya ka kafe. Haka ne ko ba haka ba? A bar maka muciyan nan, a share maka titi, ka shekara 30 kana gudu, da kanka za ka aje mashin ɗin, baka da amfani. Ashe kamata ya ku yi tunanin abin da za ku samar da productivity, ku samar da amfanuwa, ƙasa ta ci gaba. Yanzu jama'a, cikin kasuwan muciyan nan ma'aikata ce guda wadda da matasan muciya za su yadda su koyi sana'ar, duk duniya sai an ji labarinta. Tukwane ne ake yi, har bature yana buƙatar wannan tukunyar don bai da wannan fasahar.
Saboda recycling ake yi. Recycling kuma Bature reborn ya iya. Shine kaza sai a koma a sake mai da shi abin. Wannan kwankwalatai ne da abubuwan dalma za a je a narka su, waɗanda an yadda sun zama bola, sai kuma su dawo su zama tukunya, har liman ai mai tuwo ya ci. Haka ne ko ba haka ba? To amma matasa ba su iya ba fa jama'a. Ku dubi jama'a, ƙasar America lokacin da take yaƙin ƙasar Vietnam, kun san da yaya ne ƙasar Vietnam ta galabaici America? Hikima suka yi. Ƙasar China ce ta rinka zuwa da cocaine da ƙwaya tana siyarwa da sojojin America da arha, wanda bai da kuɗi sai a bashi. Hikima ce, in ana son a rusa ku sai a yi ta kawo ƙwaya sai ta yi araha, matasan ku su sha. Idan suka sha shikenan, ba sai an ce kar su je makaranta ba, ba sai an ce kar su je kasuwa ba. Duk wanda ya sha ƙwaya ta narke ba zai je makaranta ba. To in aka shekara 30 haka fa ya tashi aiki. To in aka samu rabin matasan ku suka zama haka shikenan. Saboda haka wallahi al'azimi matasa ku gane da cewa in muka yi asara ku to shikenan mun lalace, sai dai kuma Allah ya kawo mana ɗauki ta wata hanyar. Amma ina gaya muku, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da matasa aka yi addinin nan. Sayyidina Umar da ya kewaye Ka'aba ya dawafi ya ce to Umaru dan Khaddabi zai yi hijira, wanda ke son matar shi ta kaba sai mu haɗu a bayan gari, wanda ke son 'ya'yan shi su yi maraici to ga dai Umar ya tafi. Da aka ɗaga aka kalle shi aka ce mahaukacin banza ma, tafi tafi ka ba mu guri. Saboda mai matashi ne, in an bi shi bayan garin jiki zai yi tsami. Amma Abubakar da Umar da yake dattawa ne fa, naɗa kansu suka yi suka gudu a ɓoye. Abubakar da manzan Allah naɗa kansu suka yi suka gudu a ɓoye, suka rinka canza sahu suna shiga wurare suna ɓoyewa. Amma Umar da yake matashi ne fa, tsayawa ya faɗa musu baƙan magana, suka harare shi kawai suka ce tafi ka ba mu guri, mahaukaci, a taba ka ka buga mutum makami. Ku gani su manzan Allah ku da aka san aya za su kawo da hadisi, kun ga su a ɓoye suka tafi. Ashe muna buƙatar matasa. Waɗannan matasa da ake ce musu 'yan daba, waɗannan matasa da ake ce musu 'yan tauri, waɗannan matasa da ake ce musu ECOMOG, waɗannan matasa da ake ce musu 'yan kalare, wallahi masu da'awa ku je ku ɗibo su, ku zo ku share musu kai, ku koya musu Alƙur'ani, kayan aiki ne. Irinsu ne su Hamza, irinsu ne su Umar. Manzan Allah ya gyara su suka waye gari gashi nan suka zama mutanen kirki, suka yi musulunci. Jama'a, bincike muka yi a bara akan area boys na Lagos, sai muka samu kashi 80 wajen da shida na area boys na Lagos duk musulmi ne. To me ya kai Lagos ta lalace? Area boys ne suka lalata ta, amma kuma musulmi ne. Yanzu azumi yana tsayawa, area boy in ya tare ka zai maka abu, sai ce Allah ya so ka ina azumi, amma wallahi in muka sha ruwa na haɗu da kai ka kaɗe. Sai kana mamaki, ashe musulmi ne. Area boys ɗin nan, Gwamna Buba Marwa da ya ɗibe su ya aiki da su, an yi nasara ko ba a yi nasara ba? An yi nasara. Matasa nawa ne muke da su yanzu a ƙarƙashin gada, suna nan suna shan ƙwaya? A nan anguwar sai da aka samu kangararren matashi shekara 20 da ta wuce a nan anguwar fa, sai 11n dare ta yi sai ɗibi matasa su je su buga gidanka. Akwai tsaleliyar budurwa, sai su ce ka fito da ita, in baka fito da ita ba nan sai dai ka kwana a lahira. Ka ba su ita su je su gama abin da za su gama, bayan wata ɗaya wata biyu sun mata ciki, sai sake zuwa irin wannan lokacin su kwankwasa maka ƙofa, su ce amanar da suka karɓa gashi sun dawo maka da ita. A ina aka yi wannan? A Cikaji. Cikaji, a nan aka haifi yaron, a nan yake wannan kangarar. Ina malamai masu da'awa? Me yasa wannan yaron ba a saka shi cikin waɗanda za a zaunar da su a yi musu nasiha ba? Ku je ku ga yara ne a Tudun Wada, ga sunan sun gallabi mutane, ana ce musu 'yan zara. Ku je ku same su a tsakiyar Kano, ga sunan ana ce musu 'yan daba. Ga sunan a Gombe su ne 'yan kalare, a Maiduguri su ne ake ce musu ECOMOG. Waɗannan fa su ne irin su Hamza, su ne irin su Umar, 'yan tauri ne, 'yan daba ne, masu kashe mutane. Manzo Allah ya musu wa'azin Qur'ani da hadisi suka zama mutanen kirki. Abu Mahzura jama'a, ganin manzon Allah ya nema manzon Allah shigantaka, dan area boy ne. Da ya ga manzon Allah sai ya sa hannu a kunne yana kiran sallah, wai yana shigantaka.
Manzon Allah da ya ji daɗin muryar shi, duk da shegantaka yake, sai manzon Allah ya ji daɗin muryar shi, sai manzon Allah ya mai da abin raha, ya ce cikin kuwa ne na ji yana ɗan kwaikwayon mu ɗin nan kaza kaza? Sai suka ce ai wannan ne. Sai manzon Allah ya shafa gashin goshin shi, ya ce Allahumma hadihi waj'alhu hadiyan mahdiya. Ya ce Allah ka shiryar da shi, ka sa shi shiryayye abin shiryarwa. Ya ce sai ji zuciyar shi tana ƙaunar manzon Allah, sai ji musulunci, sai musulunta. Yawa ya gari ya zama ɗaya daga cikin ladanan manzon Allah. Abu Mahzura, karanta littafin Sunan Abi Dauda da Nasa'i, shi ya ruwaito kiran sallah irin wanda in aka yi sai a yi shiru ɗin nan. Sahabin manzon Allah ne, ka da dan area boy ne, amma gashi da awata shiryar da shi. Ya za a bar su jama'a? Waɗannan 'yan mata yanzu da suke cike da polytechnic da FCE da universities da sauransu suke lalacewa, wannan yunkuri ne ƙungiyoyi na musulunci da malamai da shehunnai da hujjufai suka yi akan su je su yi musu nasiha. Za ka ga duk lalacewar yarinya Kirista a FCE ko polytechnic ko university, za ga tana zuwa service na Christianity, duk lalacewarta. Amma 'yan mata nawa ne suka lalace a cikin universities ɗinmu saboda lalacewa, sai suka koma suna sa kayan kafirai, sai suka canza sunansu, automatic canzawa, don ma su ɓoye identity su, su ɓata kada a gane su. Aisha sunanta, in aka ce ya sunan, sai ta ce Comfort. Ba za ka taɓa tunanin musulma ba ce, amma ta yi haka ne don me? Don kar ma ku zo ku ce za ku yi mata wa'azi. Waɗannan matasan jama'a, gobe fa cikinsu za a fitar da shugaban ƙasa. Ina son ku gane haka. Gobe a cikinsu za a fitar da ministan ilimi, a cikinsu za a fitar da 'yan majalisar dokoki na jiha da na tarayya da sanatoci. Idan ba ku yi wa'azi, in ba ku zauna da su kun gyara su ba, ma'ana nan gaba kenan muna da rikitattun mutanen da suka fi waɗannan na yanzu rikicewa. Don ko da wannan Allah kaɗai ya bamu ya mana azaba, to balle a ce kuma ku dubi waɗannan yaran yanzu a ce cikinsu za a cire sanata. Allah ya kyauta. Gashi ya ce wa kana fi tariqihi idza salaka rahibun. Idan yaron ya tashi zai tafi wurin wancan matsafi da zai koya mai tsafi, sai ya samu wani bawan Allah yana ibada. Faqa'ada ilaihi, sai shi yaron ya zauna a wurin mai ibada. Wa sami'a kalamahu, sai ya ji wa'azin da wannan malami yake. Fa'a ajabahu, wata ran garin jin wa'azin sai wa'azin ya bashi sha'awa. Wa kana idza ata sahira marra bi rahib wa qa'ada ilaihi. Duk sanda ya zo zai tafi wurin wannan dan sihiri ya koyo tsafi, sai ya tsaya ya ji wa'azin malamin, shikenan. Fa idza ata sahira darabahu, da ya isa wurin dan tsafin sai dan tsafi ya dake shi ya ce yayi latti. Kun ji makarantar tsafi ita ma ana dukan late comer. Tsafi ake koya mai, amma in yi latti sai an da kai. Fashaka zalika ila rahib, sai shi wannan matashi ya gaya wa malamin. Faƙala, sai malamin ya ce idza khashita sahira, in kana tsoron wannan ɗan duba kada ya doke ka, faƙul, ka ce habasani ahali, a gida ne aka tare ni, ban fito da wuri ba ne. Wa idza khashita ahlak, idan kuma ka ji tsoron kar ka koma gida a makare su buge ka, faƙul, ka ce habasani sahiru, malamin tsafi ne, yau tsafi yayi tsafi, abin bai warware da wuri ba, don haka yau na makara ban dawo gida ba. Fa bainama huwa ala zalika, yaro yana nan akan wannan hali da malami ya koya mai, iz ata ala dabbatin azima qad habasatin nas. Wata ran ya zo zai wuce sai haɗu da wata dabba babba ta tara mutane ta hana su wucewa. Faqala, sai yaro ya ce al yawma a'lamu, alhamdulillahi, a yau kam zan gane, as-sahiru afdalu am rahibi afdal, shin dan tsafin nan shi yafi ko kuwa malami? Fa akhadha hajaran, sai yaro ya ɗauki dutse dan ƙarami. Fa qala allahumma in kana amru rahibi ahabba ilayka min amri sahir faqtul hadhihi dabbata hatta yamdi an-nas. Yace ya Allah, ina roƙonka, idan har malamin nan shine kake so ba wannan matsafi ba, Allah ina roƙonka, in dai har malamin kake so ba shi matsafin ba, to zan jefi dabban nan da ɗan ƙaramin dutsen nan ka kashe ta dan ka tabbatar mini da gaskiyar malami. Farama ha, sai ya jefe ta, faqatalaha, sai dabba ta mutu. Wa madan nasu, mutane suka wuce. Fa'atar rahiba fa akhbarahu, sai yaro ya je gaya wa wannan ainihin malami, ya ce algafata malam, ai yau na ga abin mamaki, ga abin da ya faru. Duk ya juya labari ya ba malamin.
Faqala rahibu, sai malamin ya ce, ai bunayya, ya kai ɗana, antal yawma afdalu minni, ai daga yau ma kafi ni daraja a wurin Allah. Allahu akbar. Jama'a, ku dubi ikon Allah. Malamin ya yadda ɗalibin shi ya fi shi. Ba za ka taɓa zama mutumin kirki ba sai ka yadda wanda ya fi ka ya fi ka. Ba kuma za ka taɓa zama lafiya ba sai ka yadda wanda Allah ya yi wa, lallai Allah ne ya mishi, ba shi yi wa kanshi ba. Domin ku dubi abin da malami yake cewa, ai yau to kai ka ma fi ni daraja, domin ni ban taɓa samun irin wannan karama ba, kai ko gashi har ka samu. Amma kwana nawa ya fara ɗaukan karatun? Ko sauka bai ba fa. Ma'ana ko waken shi da gumba ba a ci ba, ko menene wake da abin nan da ake ci, ba yanka mishi rago ba, bai yi sauka ba, amma har ya samu falalar da ta fi malamin shi. Qad balaga min amrika ma tara, al'amarinka har ya kai yadda nake gani ɗin nan, ma ara, ma'ana har ka kai ka yi addu'a nan take Allah ya karɓa. Wa innaka satubtala, sai ce to amma za a jarabce ka, za ka shiga bala'i. Fa inubtilita, idan har aka fara maka bala'i, aka fara saka ka a musiba, fala tadulla alayya, dan Allah ka nuna ni. Kaga alamar da ke nuna maka matasa su ana buƙatar su a fagen da'awa. Shi kan matashi bai tsoron a nuna shi cewa shi ya karantar da wani kaza, amma kaga tsoho so yake don Allah ka a taba shi, in ta rikice to don Allah ka rufa min asiri. Wa kana al-ghulamu yubri'u al-akmaha wal abrasa. Dama wannan zamanin Annabi Isa ne, ma'ana bayan Annabi Isa ya wuce ne, kamar yadda muka faɗi a baya. Har yaron ya zan ya samu karama irin mu'jizar da Annabi Isa yake da ita. Shine Annabi Isa yana warkar da kutare da makafi da masu dindimi. Shi ma yaron sai ya zama da yayi addu'a sai kuturu ya watsake, da yayi addu'a sai mai cuta albaras ya warke, da yayi addu'a sai makaho sai ya watsake. Wa yudawin nasa min sa'iril adwa, yana baiwa mutane magunguna iri-iri. Fasami a jalisun lil malik, sai wani bafadan sarki ya ji labari, ai yaron nan da aka tura ya koyo tsafi, ai tsafi har ya kasaita, yanzu ma habba da magani yake. Kana qad amiya, shi kuma dama bafade makaho ne. Fa atahu bi hadaya kathira, sai zo da kyauta mai yawa. Fa qala, sai ce, ma hahuna laka ajma, duk abin da ka gani ɗin nan kai na tattarowa. In anta shafaitani, in ka warkar da ni to na baka. Fa qala, sai ce, inni la ashfi ahadan, ni fa bana warkar da kowa. Don shi ba fada ya ɗauka shawarar da suka yi a fada, a tura yaron nan ya je koyi tsafi, tsafin har ya kai wannan matsayin ne. Shi bai san wannan musulunci ba ne. Sai ce ni fa ban warkar da kowa, inna ma yashfi Allahu, Allah ke warkarwa ta'ala. Fa in amanta billahi ta'ala da Allah fa shafaka, in ka yadda da Allah, roƙon maka Allah, Allah ya warkar da kai. Jama'a, kun ji ɗanɗanon kalmar salaf. Malaman farko ba sa bugun ƙirji su ce a yau ai mu dama ba na wasa ba ne. Yanzu kun ga da ya ce in ka warkar da ni, sai yaro ya ce ba ni ke warkarwa ba, Allah ne. In ka yadda da Allah, roƙan maka Allah, Allah ya biya maka buƙata. Malaman farko haka suke, komi nasu Allah ne. Amma yan baya da ya ɗan yi abu sai ya ce ah yo ai dama mukan ai ba na wasa ba, ai za dai ku gani, ai mukan ai kaɗan ne ma. Rana ce ta husufi da hantsi jama'a a Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito zai yi sallah, mutane sai ya dace daidai lokacin ɗan shi ya rasu. Sai mutane suka ce kaga wannan ɗa babban mutum ne, gashi har rana ta kisfe saboda rasuwar shi. Sai manzon Allah ya ce ƙarya ne. Manzo Allah ya ce rana da wata ba sa kisfewa dan wani ya zo duniya ko dan wani ya mutu. Laifi aka yi wa Allah, Allah yake rikita mutane dan su faɗaka, dan haka ku yi sallah, ku yi istighfari. Wallahi jama'a, ku sani da cewa ƙarya ba za ta ɗaukaka darajar mu ba, sai me? Sai gaskiya. Don haka a faɗa mutane gaskiya kawai. Yanzu wannan yaron zai iya kambama babban riga guda biyar, ya kawo rawani da tumakasa da majanyi da alkyabbu ya ɗora, da an yi magana ya rinka ji kamar daga saman bakwai ya faɗo. Amma sai ya ce a Allah ne ke warkarwa, in kana so in maka addu'a kai imani, sai in roki Allah, Allah ya warkar da kai. Shikenan, fa'amana billahi, sai yadda da Allah ta'ala, fashafahu Allah ta'ala, sai Allah ya warkar da shi. Fa'atal malika, sai ya tafi fada, ya je wurin sarki. Fajalasa ilaihi kama kana yajlisu, ya je ya zauna a wurin sarki yadda ya saba. Faqala lahul malik, Sai sarki ya ce da shi, "Man radda alaika basrak? Wa ya dawo maka da ganinka?" Kala, sai ya ce, "Rabbi, Allah Ubangiji na." Kala, sai ya ce, "Walaka rabbun ghairi? Kana da wani Ubangiji banda ni kuma?" Kala, sai ya ce, "Rabbi wa rabbuka Allahu. Allah ne Ubangiji na kuma Allah ne Ubangijinka." Fa akhadahu, sai sarki ya kama bafadan shi. Falam yazal yu'azzibuhu, sarki ya rinka ɗanɗana mishi azaba, hatta dalla al ghulam. Da azaba ta azaba, sai ya ce, "A'a, yaron nan ne fa ni ma ya nuna min wannan hanya." Faji'a bil ghulami, aka je aka kamo yaro. Faqala lahul maliku, sai sarki ya ce, "Ai bunayya, ya kai ɗana, kad balaga min sihrika ma tubri'ul akmaha wal abras. Yanzu tsafin naka hayya kai kana warkar da kutare da makafi, wa taf'alu wa taf'al, kana ba da magunguna iri iri." Faqala, sai ce, "Inni la ashfi ahadan, ni fa bana warkar da kowa, inna ma yashfi Allahu ta'ala, Allah ne yake warkarwa." Fa akhadahu, sai sarki ya kama yaro. Falam yazal yu'azzibuhu, sarki ya rinka ɗanɗana mishi azaba, hatta dalla ala rahibi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da yaro ya ji wuya te wuya, sai ce, "A ni ma wani malami ne ya koya min wannan karatun." Yawwa. Faji'a bir rahibi, sai aka je aka kamo wannan malami. Faƙila lahu, sai aka ce da malamin, "Irji an dinik, ka bar addininka." Kun ji jama'a? "Irji an dinika, ka bar addininka, ka yi ridda." Fa'aba, sai ya ƙi. Malam Qahtani yake cewa, "Addinu ra'asul mali fastamsik bihi." Addini shine jali, ka riƙe shi da kyau. Ba a sassauci game da addini ko kaɗan jama'a. A ce muku fanatics, a ce muku terrorist, a ce muku fundamentalist, duk abin da za a ce muku, ku riƙe addinin gam. Gashi dai bar addinin ka, fa'a ba, sai ya ƙi. Fada'a bil minshari, sai aka ce a kawo zarto, zarto irin na kafintoci. Fawdi al minsharu fi mafraqi ra'sihi, sai aka sanya a tsakiyar madigar shi, tsakiyar kanshi. Fa shaqqahu, aka rinka fafura shi kamar yadda ake fafurar katako, sai da aka tsaga shi biyu, hatta waqa shiqqahu, har sai da bangarori biyu na jikin shi, wannan ya dama, wannan ya hagu. Jama'a, kun ji fa saboda me aka yi mai haka? Saboda addini. Don kusancewa sarakunan gargajiya da gaske suke akan gargajiya, kuma akan tsafi da gaske suke. Shi sa duk wani sarki da ya san shi sarkin musulunci ne, wallahi kare sake da su ce mai sarkin gargajiya. Gargajiya maguzanci kenan. Sarkin musulunci to sarkin musulunci, musuluncin kuma da gaske. Don haka duk wannan faɗuwa da ake a fada a gabanku, ku tuba, kafirci ne. Duk wanda ya zo ya miƙa maka hannu sarki, ku yi musafaha. Hadisi sahihi cikin Tirmidhi, manzo Allah ya ce sai zunuban ku su kakkaɓe kamar yadda busasshiyar bishiya take kakkaɓe ganyenta. Amma a faɗi a yi sujuda gaban sarki, wannan zunzurutun kafirci ne, irin kafircin Bush. Ya kamata sarakuna ku gane wannan, kuma ba abin da ya kafa fadar ku ba ne, kuma kun ci amanar Ɗan Fodiyo. Dan duk fadojin nan Ɗan Fodiyo ya kafa su dan me? Dan musulunci. Ya ce musu ku yi tafsiri, ku karanta Bukhari, ku karanta musu Risala, a ji aƙidar salaf, sannan a ji fiqhun Maliki. Abin da Ɗan Fodiyo ya ce musu kenan. Sai suka ci amanan mutane, suka je suka ɗibo malaman bid'a, suka ɗibo malaman tsafi, suka hana mutane saduwa da su. Wai sai an zo, ba za a taɓa jin sarki yana karanta a mutane addinin musulunci ba, sai an zo wani governmental policy, matsalar census ko matsalar allurar rigakafi, wai sai ka ji sarki wai yana cewa wai jama'a su fito su yi allurar rigakafi. Duk sarkin da ya haka ya ci amanar mutane, sai Allah ya kama shi ya tuhumce shi akan wannan. Dan Fodiyo ya ce ne waɗannan manya-manyan gidajen a tara jama'ar gari a koya musu tafsiri da Sahihul Bukhari da Risala. Abin da Ɗan Fodiyo ya ce ku yi kenan. Aka watsar da addinin musulunci, aka koma gargajiya. Don haka za ka ga duk inda sarkin gargajiya yake, sai ka samu yana faɗa da malaman addinin musulunci. Gashi dai nan, gashi malami ne wai ya bar addinin shi, ya ce ba zai bari ba. Ku dubi rashin imani, zarto aka sa aka rinka fafura tsakiyar kanshi har sai da aka raba shi biyu. Me yasa? Wa ma naqamu minhum illa An yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Imani da Allah kawai shine laifin da suka yi. To Allah ya kyauta. To, thumma ji'a bi jalisil maliki, sai kuma aka kamo bafade. Faqila lahu irji' an dinik, aka ce mishi bar addinin ka, fa aba, sai ya ki. Fawdi al-minsharu fi mafriq ra'sihi, shi ma sai aka sa zarto a tsakiyar kan shi. Fa shaqqahu bihi hatta waqa'a shiqqahu, sarkin ya sa aka tsaga shi har sai da ɓangarori biyu na jikin shi suka faɗi. Jama'a, kun ji, bafadan sarki ma saboda ya musulunta, ya ce Allah ne abin bautawa, amma kun ji sarki bai yafe mishi ba, shi ma ya kashe shi. Thumma ji'a bil ghulami, sannan sai aka kamo yaro. Faqila lahu irji' an dinik, sai aka ce ka bar addininka. To a nan ina son ku natsu da kyau. Hanyar da aka bi aka kashe malamin da hanyar da aka bi aka kashe bafadan ba irin ta aka bi aka kashe wannan yaron ba. Da aka ce wa yaro bar addininka, fa'a ba, sai ya ƙi. Da aka ce wa wancan malami bar addininka, fa'a ba, sai ya ƙi, sai aka kashe shi. Malami da ya ƙi sai aka kashe shi. Yaron fa, fada fa'ahu ila nafarin min ashabihi, sai sarki ya danka yaron zuwa ga wasu fadawa. Faƙala, sai ya ce izhabu bihi ila jabali kaza wa kaza, ku je da shi tsororuwar dutse kaza. Fas'adu bihil jabal, ku hau da shi saman dutsen. Fa idza balagha zirwatahu, idan ya kai kololuwar dutsen, fa in raja an dinihi wa illa fatrahuhu, ku ce mai ya dawo ya bar addini, in ya kito ku jeho shi. To yanzu wace hikima ce ta sa shi yaron ba a kashe shi ba? Saboda ana ganin shi akwai saura ko akwai yiwuwar a iya karkato da shi. Matasa, kun gane saƙon? Tsoho kam an san no compromise. Ka samu tsoho ɗan shekara 70 a cikin Muciya yanzu ka ce fito da gajeren wando da hula hana sallah ya sawo canvas ya wuce yana 440 a nan, za a bashi miliyan 10, ba zai ba. Baba, za a baka kujerar hajji, ba zai ba. Baba, za a kai ka Makka kai hajji kai umara, ba zai ba. Me yasa? Duk abin da ya kama ya kama kenan. Amma matashi ana ga akwai yiwuwar a dawo da shi. Don haka ku kai shi tsororuwar dutse, ku tsoratar da shi, za a je kafa. Fa zahabu bihi fa sa'adu bihi aljabal, fa qala allahumma kfinihim bima shi'ita. Da aka je tsororuwar dutsen ga suna neman su je shi, sai addu'a. Don haka kun ji matasa, waɗannan sarakunan gargajiya da waɗannan azzaluman 'yan siyasa da waɗannan miyagun 'yan boko waɗanda suke son su ga bayanku, sai kun haɗa da addu'a. Wani tsohon soja ne ya miƙe a wurin wani taro da aka yi a Kaduna, yake cewa, ɗan siyasa ne a yanzu, yake cewa waɗannan matasan 'yan siyasa da matasan addini da ke kawo mana cikas game da harkar siyasanmu, wadda muka zuba kuɗinmu a ciki muka kafa ta, za mu ga mun yi maganinsu ko da zai kai ga ma'auran musu da 'ya'yanmu ne. Kun ji jama'a, za su iya ɗaukar 'ya'ya su ba ku ku aura don su canza akalar aƙida ku, don su canza akalar siyasar ku. Wannan tsohon sojan ku da yake makiri ne, sai gashi ya haka, ya ɗauki yashi ya ba wani ɗan siyasa, ya sake ɗaukar ɗaya ya ba wani ɗan siyasa. Kwana biyu sai aka ce wancan sai dawo cikin jam'iyyar, nan da nan sai ya dawo. Yanzu na biyun yana nan, shi ma ana karkato shi, kafin 2011 shi ma zai komo cikin jam'iyyar. Sai da na je na tara ɗaliban Jami'ar Islamiyya a Madina bara waccan, na ce musu kun ji mummunan manufar 'yan siyasar Najeriya a kanku. Kuna nan kuna koyan addinin Musulunci, su kuma suna can suna ga suna da 'ya'ya tsala-tsala kyawawa. Kana cewa kana so, za a ɗauka a baka, a baka duk abin da kake so, a kan ba maka. Kwana biyu sai a lalata maka addini. Addinu ra'sul mali fastamsik bihi. Matasa, ku zama masu tsaurin riƙe addini, ba a sassauci game da riƙe addini. Ku zama masu tsauri don waɗannan makiran 'yan boko da 'yan siyasa, to sai ana sa musu bulldozer ta aƙida, ana rugurguza su. Ku kiyaye da kyau, ba don komi ba saboda ku kuna son a yi adalci, su kuma suna son a yi zalunci. Yo, ba ku ga matasan Bauchi ba da Allah ya taimake su?
Kawai ba alkawari aka yi ba, ba gayyata ta aka yi ba, kawai sai na dira garin Bauchi. Ashe sun shirya za su yi amfani da matasa, za su yi magudi. Ana sa matasa suna ta cin mutuncin mutane, 'yan kalari, 'yan daba, har ya kai in aka san kai kana kiyayya da jam'iyyar da take cikin gwamnati, sai a turo matasa kamar ƙarfe 9 na dare, kamar su 30, sai su faɗo gidanka duk su zina da matanka da 'ya'yanka a cikin garin Bauchi. Ku kai musu kaset ɗin nan su ji ku. Da muka je muka yi wa'azi, kamar an faɗa min, kuma wallahi ban san maganar ba. Sai na ce, matasa, siyasa ta zo, ana so za a yi amfani da ku, to ku juye a kan waɗanda suke so su yi amfani da ku. Sai Allah ya sa albarkar wannan maganar. Shine matasan nan suka yi abin da suka kira a kasa, a tsare, a raka. In aka saka ƙuri'a, sai su tara a ba su, su raka, sai an ƙirga. In aka je ana ƙirga, a yi nuku-nuku, a yi nuku-nuku, su ki tafiya. A ɗauki tear gas a jefa musu, in suka shaƙa sai su tace, sai su dawo, sai sun tsaya dai. Haka suka yi, da haka suka samar da gwamnatin da take yanzu da izinin Allah a garin Bauchi. Matasan Sabon Garin Zaria kuka kasa, matasan Zaria kuka kasa. Gashi nan yanzu jangon ne a kanku. Sai an sadaukar ake samun abin da ake samu. Mawaƙi ya ce, mai tsoro ba shi gwaninta, kowane ne kuma ko ɗanwa. Kuna jin tsoron tear gas, kuna jin tsoron bindiga, ba za ku kai ga abin da kuke nema ba. Haka za ku zauna cikin ƙasƙanci. Ku zaɓi mutanen da za su yi muku adalci, sai a bi a murɗe, sai a turo tear gas, sai a turo mobile police. Mobile police ɗin da kuka yi kukan kura za su kashe uku, ku kuma ku ƙwace. Kuna ƙwacewa shikenan sai ku yi declaring. Amma ba za ku iya ba, kuna tsoron mutuwa. Mutuwan nan da kuke tsoro, ita su Sardauna suka yadda suka karɓa, suka kare muku mutunci. Ku kuma yanzu ba za ku yadda ku mutu ba saboda 'yan baya. Haka za ku zauna cikin kaskanci da wulakanci. Dan su waɗannan sun sha alwashin zalunci, sun ce sun zuba kuɗinsu ne sun kafa zalunci, kuma ku kuma kun ce sai an yi adalci. Saboda haka matasan Zaria sai kun dage. 2011 is a year of challenge. It's supposed to be a year of change. Ya kamata a samu canji. Za siyar musu, aka takura musu jama'a. Kun san cewa wani matashi ne ya miƙe ya ce wallahi ba za ta sabu ba. Aka ce, me kake nufi? Ya ce mu ci mu ƙoshi mu kwana a cikin garin Makka, amma ga Banu Hashim da Banu Abdulmutallib an tura su bayan gari. Sai ya ce wallahi ba za ta sa'u ba. Sai wani matashi ya ce kai, abin ya fi ƙarfin mu fa. Nan take sai wani ya ce a'a, za mu iya. A nemo mutum na uku. Kafin ai wata wata sun kai su biyar zuwa shida da suka yi yunkuri, nan da nan suka turmushe waɗannan sarakunan gargajiya da 'yan siyasa. Sai aka yaga takardar zaluncin da aka zalunci su Annabi, aka bar suka dawo cikin gari. Matasa suka yi wannan aikin. Ku karanta Asiratun Nabawiyya ta Ibnu Hisham, ku karanta littafin Muhammad Rasulullah na Muhammad Rida. Lallai ne matasa ku tashi, ku za ku hana zalunci. Ku je ku gani, ana iya yin zaluncin zaɓe a Legas da Kano? Baya yiwuwa. Me yasa? Matasa, innahum fityatun, matasa ne. Tunda wannan mulkin shi yake determining karatunku, shi yake determining abincinku da abin shanku da izinin Allah. In kuka ce to ya za mu iya, ku zauna kwa ga yadda za ku iya. 2003 aka zo anguwan na aka ɗibi yara aka ba su kuɗi. Nawa aka ba su? Wajen su 30 ne, sai aka ba su naira 2,000. Za a fito kamfen da la'asar, wai su shirya. Naira 2,000 ba kuɗin abinci ba ne, na ƙwaya ne. Shi wannan fitsararren yana fita daga anguwar, sai na kira yaran na ce to ya zo ya ba ku kuɗi, yanzu kai wane, aji nawa kake a sakandare? Ya ce drop out ne shi, an kore shi. Wane fa shi ma haka. Wane fa, to kana da kuɗi da kake jali? A kana da mashin da kake a caɓa? A to me kake yi? A sai dai gari ya waye ka dan fito ƙofar gidanku kana hararan mutane, mutane na kallon ka, baka da aikin yi, kana jin haushin su. Shi yanzu da ya zo ya ba ku kuɗi, me yasa ba zai fito da 'ya'yan shi ba? Na ce yana da 'ya'ya guda 11 graduates, dukkan suna da digiri, daga engineer sai doctor, daga pharmacy sai business administrator sai accountant. Me yasa shi ba zai zuba 'ya'yan shi ba sai ku?
Shine fannan ya aiko wai da ta wai a zo a gaya min wai ina ɓata musu siyasa. Na ce sosai kuwa, in dai wannan ce siyasar ku, ‘ya'yanku ku aje su da kilishi da dambun nama da juice da remote suna juya tashar da suke so, sun yi rubda ciki akan carpet. Haka ne ko ba haka ba? ‘Ya'yan talakawa kuma a shigo cikin Muciya, nan ne outcast, a shigo a basu kuɗin ƙwaya su je su yi muku siyasa. In kuka ci, ku tura 'ya'yanku America da Malaysia su je su yi karatu. In dai wannan abin da nake shine bata muku siyasa, to lallai aiki na ne. Sai na ce abin da ya dace a kai ni kotu tunda na bata muku siyasa. A nan nan suke zuwa su ɗibi yaran jama'a. Wallahi wani yaro nan ɗan Muciya, na ji tausayin shi lokacin da na kaɗo motata a nan Kings Road, an ba shi barandami yana wasawa a nan kan Kings Road, wuta tana fita, ya sa wani mahaukacin wando kamar sarkin Yarabawa. Ina fatan mun gane. Tausayin shi da na ji jama'a, wallahi an haife mu a anguwan nan, mun taso mun ga mahaifin shi kamar bawa ne, shi ma kuma sun mai da shi bawa. To me mustaqbal na jikokin shi da 'ya'yan shi kuma? A anguwan nan aka haife mu, wallahi azimi mahaifin shi bai da bambanci da bawa. Cikin kaskanci da wulakanci mahaifin shi ya rayu. Me yasa ba su taimaki dattijan nan ɗan yayi karatu ba? Sai suka ƙi. Shi kuma yanzu dattijan ya kwanta ya rasu, ɗan kuma sun mai da shi ɗan banga, za su kawo naira 250 su bashi ya wasa barandami a tsakiyar titi. Abin da suke kenan fa. To shine na gaya musu, a ce musu ba nan Muciya ba da ike nan Muciya, ni nan aka haife ni, wa walidin wa ma walada. Jimeta ta Yola, na je na tara matasa lokacin da za a yi musu irin wannan a tsakiyar Jimeta. Na je na ce musu kada matashin da aka ba makami ya je ya wasa akan titi. Ku ɗauki makaman da suka ba ku, ku yi amfani ku tsai da gaskiya. Na ce ba kwa gani ga 'ya'yansu sun ɗibe su sun zuba su a jami'o'i masu tsada, jami'ar da dala ake biya, ga ku kun kasa zuwa jami'ar da ake biya da naira. Saboda haka jama'a, harka nan ta matasa harka ce wadda yake lallai ne masu wa'azi su sa ido a kanta. Bari mu ƙarasa hadisinmu. To yayin da yaro ya ga haka sai ya addu'a, ya ce Allah ka isar mini. Farajafa bihimul jabalu, sai dutse ya rawa, fasaqatu, sai fadawan sarki suka zube. Waja a yamshi ilal malik, sai taho wurin sarki. Faqala lahul malik, sarki ya ce da shi, ma fa'ala ashabuk, me ya samu jama'ar da na haɗa ka da su? Faqala, sai ya ce kafanihimullahu ta'ala, Allah ya isar mini game da su. Kun gani, bai ce musu ai sarki ai ni ba na wasa bane, sai ya ce Allah ya yi mun maganin su. Fadafa'ahu ila nafarin min ashabihi, sarki bai gaji ba, ya sake ɗaukan wannan yaro ya bada shi ga wasu fadawa. To me ya faru? Faqala dhahabu bihi fahmiluhu fi qurqurin, yace ku je ku tafi da shi ku hau kwale-kwale. Wa tawassatu bihi al-bahr, sai kun kai tsakiyar teku. Fa in raja an dinihi, idan kuka nemi ya dawo ya bar addinin shi, in ya bari ku dawo da shi, wa illa in ya ce ba zai bar addinin ba, fakzifuhu, ku tsunduma shi cikin kogin. Fa zahabu bihi, sai suka tafi da shi. Fa qala Allahumma kfinihim bima shi't, ce ya Allah ka isar mini da yadda ka so, ka hallaka su ta yadda ka so. Fankafa'at bihim safina, sai jirgin ya tuntsire da su. Faghariqu, suka lime. Waja a yamshi ila malik, shi ko Allah ya tseratar da shi, ya dawo wurin sarki. Faqala lahu malik, sarki ya ce da shi, ma fa'ala ashabuk, ya aka yi, ina jama'arka? Faqala, sai ce kafanihim Allah ta'ala, Allah ya mun maganin su. Faqala lahu malik, sai shi faqala lil malik, sai yaro ya ce wa sarki, innaka lasta biqatili, sarki ba za ka iya kashe ni ba hatta taf'ala ma amuruka bihi, har sai ka yi yadda na ce maka. Faqala ma huwa, sai sarki ya ce to ya kake so in kashe ka, ta wace hanya zan bin kashe ka? Faqala, sai ce tajma'un nasa fi sa'idin wahidin. Jama'a kun ji matasa, zai yi shahada ne, amma so yake shi ya yi shahada, amma bayan ya yi shahada kuma ta balle kowa ma ya zama irin shi.
Na haka sai ce ba wai a ɗaki za a je a kashe shi ba, a tara mutane. Duk wanda ka je yana so a yi a ɓoye, bai da gaskiya ne. Me yasa yan allurar rigakafi muka ce in ba ga tsoro ba, a je a sa mana mimbari a filin su kuwa mana, a je a haɗu a kafa tashar rediyo live, a kafa tashar TV live, a sa live akan intanet. Idan ƙarya muke a ƙure mu, shikenan an yi maganin mu. Idan ƙarya suke a ƙure su, shikenan an yi maganin su, an daina allurar rigakafi kenan. Amma da yake sun san ba su da gaskiya, bokon su bokon ƙarya ne, likitancin su likitancin ƙarya ne, Turawan mulkin mallaka suke wa aiki, har yanzu sun ƙi yadda. Wai sai a ce wai sarki wai kira Albani wai mishi faɗa. Ni gaskiya na wuce ai mun faɗa, na wuce shekara 40, sai dai nasiha, nasiha kuma sai aya da hadisi. Babu wani wanda zai ce wai bari ya zaunar da ni mun faɗa. A yaro ake wa faɗa ɗan ƙarami, ni ko ba yaro bane. Sai ka sami yaro ɗan ƙarami sai ka yi mishi faɗa. Amma ni yanzu in kana son in canza daga abin da nake, sai ka ce to wannan magana da ka faɗa mu ba mu gamsu da ita ba, saboda ga malaman mu sun ce ba haka bane, sai ku haɗa mu da malaman ku. Amma har yanzu malaman ku tsoro suke ji. In an je an zauna gaban sarki, wai sai su ce ba su shirya ba. Oh, malaman Zaria, Zaria birnin ilimi, duk sanda aka zauna wai sai su ce ba su shirya ba. Har yau kuma mu sai mu ce to mu dai a shirye muke, sai su ce su ba su shirya ba. Har yau ba su shirya ba. Sai an zo sai kuma su ta kaɗa malum malum, wallahi tallahi in do ilimi ne, ƙarya kuke wallahi. Duk iska ce ta cika malum malum ɗin. In ba ga tsoro ba, a haɗu a zauna a filin sukuwa jama'a, allurar rigakafin nan a zo a tattauna ta, a zo da wani likita ko famasi wanda zai tabbatar mana da abubuwan da muke faɗi, ya ce mana ƙarya ne. Wannan challenge ne muka bayar, is a life challenge. Ba wai yau ba, ba gobe ba, nan da mu rasu muna jiran takardar gayyata. In kuma a fadar sarkin ne, a je a haɗu a fada. Amma magana cewa wai a sa mu a ɗaka a yi mana faɗa, muna malaman za a yi mana faɗa? Muna da ayoyi, kai kuma kana da gargajiya. Ha, ina je ka dai ka samu dagatai da masu anguwanni, su ne yaranka. Saboda haka jama'a kun ji, don haka ku ji wannan magana da kyau. Sai yaron ya ce wa sarki, ka tara mutane a fili, wa taslibuni ala jiz'in, sai ka samu ice sai ka kere ni, ma'ana ka samu ice ka ɗaure ni. Summa khudh sahama min kinanati, ka ɗauko kibiya daga cikin kwarina. Summa da'i saham ala kabidil qaus, sannan sai ka sa wannan kibiya tawa a cikin ainihin wato wannan bakanawa. Summa qul, sannan sai ka ce bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah nake harbin yaro, ubangijin yaro. Sun marmi, sannan ka harbe ni. Fa innaka idza fa'alta dhalika qataltani, lalle in kai haka zaka iya kashe ni, amma ba haka ba duk dabararka ba zan kasu ba. Amma ga hikimar in ka ganta to dan Allah ku ji jama'a, inda za ku san sarkin gargajiya da gaske ike sai ya kara tsafi kuma sai ya yi fada da musulunci. Ya kashe bafadan shi, ya kashe babban malamin gari, sannan kuma wannan matashin da ke yada da'awa an kasa kashe shi. Yaron ya ba da shawara, madadin a ce kai ta yaro fa kyau take ba ta karko, je ka kai tunani. Amma sai sarkin ya ce a fa jama'an nasa fi sa'idin wahidin, sai tara mutane, lallai sai ya kashe yaron. Wasalabahu ala jiz'in, ya ɗaure shi a jikin ice. Thumma akhadha sahaman min kinanatihi, sannan ya ɗauko kibiya guda daga cikin kwari na yaron. Thumma ba'a sahama fi kabidil qaus, sannan sai ya sa a cikin baka. Thumma qala, sai ya ce bismillahi rabbil ghulam, da sunan Allah ubangijin yaro nake harbin yaro. Thumma ramahu, sannan sai ya harbe shi. Fawaqa as-sahamu fi sudghihi, sai wannan kibiya sai ta fada kan kundukukin shi, wato sama da kuncin shi. Fawada yadahu fi sudghihi, sai yaron ya sa hannun ya dafe inda kibiyar ta harbe shi. Famata, sai ya rasu, yayi shahada. Hadhihi shahadatul islam, yayi shahada. Saboda me ya kashe shi? Saboda musulunci. Ba fa sarkin yana tsoron wannan yaro zai zo ya gaje shi bane. Abinda sarkin yake tsoro shine me? Yaron nan zai kawo musulunci. Sarkin Kano na ƙarshe wanda daga shi sarauta ta kubuta daga hannun Hausawa da ke bin maguzanci ta dawo hannun Fulani da ke bin musulunci, bokayen shi ne suka gaya mishi. Da ya ce musu wane ne zai gaje ni, sai suka ce ranka ya daɗe, ka fita ta ƙofar gabas, Ka zauna da safe, wanda duk ka fara ganin ya wuce shi zai gaje ka. Yana ainihin fitowa kuwa sai haɗu da wani yaro Bafulatani da risala a hannun shi, Sulaimanu. Sai ce wa yaron, "In na sake ganin ka nan sai na ci mutuncinka." Sarakuna, malaman tsafi suka gaya mai haka. Sarkin Kano ne kuma yana cewa yana musulunci fa, amma maguzanci ya shigo cikin musuluncin. Wannan maganar tana nan a cikin littafin Kano ta Dabo Cigari na Malam Abubakar Dokaci.